Cikin annabawan Allah shi ne Annabi Suleiman ibn Dawuda alaihi salatu wa salam. Annabi Suleiman, saboda ga lokacin na ga ya tafi wajen 9 da yi. Annabi Suleiman ibn Dawuda alaihi salatu wa salam annabi ne na Allah, ina ɗaya daga cikin annabawa manzanni mursali wanda Allah ya aiko shi, kuma Allah ya mallaka ma duniya. Ina daga cikin annabin duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabbobi da tsuntsaye da ƙwarika da bishiyoyi da itatuwa da duwatsu, duk Allah ya bi Annabi Suleiman wa duk yana zance su, kuma yana sarrafa su, kuma yana aikin su. To mahaifinsa shi ne Annabi Dawuda ɗan Aisha. Wato za mu ɗan yi waiwaye kan mahaifinsa Annabi Dawuda. Annabi Dawuda kowa ya sani yana matashi Allah ya aiko shi, yana saurayi. Dalilin wannan shine Annabi Dawuda mahaifinsa Aisha mutum ne wanda yake da jama'a da yawa a kusa da Baitul Maqdis, a nan gidan Annabi Dawuda yake. To yana matashi yana yaro Allah ya aiko shi. Dalilin wannan shine wato bayan tafiyar annabawa irin su Annabi Musa, su Annabi Haruna da makamantansu, akwai Shamwilu. Shamwilu annabi ne alaihi salatu wassalam. Allah ya aiko shi yake manzanci bayan Annabi Yusha'u ya gaji Annabi Musa, Shamwilu ya gaji Annabi Yusha'u alaihi salatu wassalam, annabta ta da hannunsa. Mutanen Bani Isra'ila suka zo gun Annabi Shamwilu suka ce kai annabi ne, muna so ka sa mana sarki irin ka mana shari'a. Sai ce to kun san ba na sa sarauta, Allah shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama ya ƙwace wanda yake a tsarin mulki. Ba a cewa Allah me yasa ka ƙwace wancan gabi wannan, a'a, haka tsarin Allah yake, saboda ba a sa shi ba a hana shi. Suka ce to kai ne annabi, ka roƙi Allah ya sa mana sarki. To akwai ɗaluta, akwai Jaluta. Shi Jaluta mutum ne mai kuɗi, mai runduna ƙwarai da gaske, sai hawa da dawakai 70,000 a wannan zamanin ce. Idan ya samu Annabi Shamwilu ice to ka ga rundunan nan iya ganin ka? Ice eh. To ka gaya wa Ubangiji ka ba shi shawara, ni ya kamata da zama sarkin nan. Sai ce a ai shi Allah tuni ya zartar, sanarwa kawai zai ba dai kun ce a sa ba, ku saurara ku ga wa Allah zai biwa. Taluta ɗan garuwa ne, ruwa yake siyarwa a jaki, isiyar a nan, isiyar a can, isiyar a nan. Sai Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika wajen Annabi Shamuil cewa to kai annabi ne, mutanen ka sun matsa sai ka sa musu sarki. To wannan asa Musa ce alaihi salatu wasalam, sandan Annabi Musa ce. Allah ya ce a gaya ma wanda ya tsawon sandan da shi ne sarki. Kana ji? Ice eh. Ice to ka auna mutanen duniyar zamani wanda i daidai da sandan nan tsawonsa bai gota sandar ba, bata gota shi ba. Allah ya ce shi za ka naɗa sarki. Ice to Shamwili tara mutane sanar da su, aka zo aka yi layi, wannan izo ya fi sandar, wani tafi shi, haka aka yi tai. Sai ga ɗaluta da jama'arsa, ya zo ya tsaya, sandar ya fita. Yana da wasu ‘'yan matsafa haka, suka ɗan yi matsubu, izo sandar kuma ta fishi, ya kuma dawowa ya fita, haka suka yi tai. Sai kowa buɗe ce in fa ba a baya sarautar nan ba zai bar ma addini gaba ɗaya. Shi zai ƙiyar dama da Annabi Shamuilin bayan musulmi ne a wannan lokacin. Ɗaluta kamar inda aka sani ɗan garuwa ne, jakinsa sai ya ɓata, sai gangaro alƙaryar nan da ake gwada sarakuna don a gano waye sarkin.
Yana zuwa gidan Shamuilu ita an cika, ya duba wannan garke, ya duba wannan gida, me ike nema? Jakinsa. Wani ce ɗaluta kai ma ka je a gwada kai. Ce a'a, ni ɗan garo ina ɗan garo ina mulki, ai ba ɗan garo ba mulki. Ta ka ce ka je ka shiga ka sani ko kai Allah ya tsaro. Ita a'a, ai na kaskanta da yawa, ba ni da kuɗi, sannan ba ni da jama'a. Ga Jaluta nan, ga kuɗi, ga mulki, ga ilimi, ga jama'a. Aka ce to ai Allah bai bashi ba, ya zo ya fi sandar kuma ta fi shi, ya za a yi? Ɗaluta sai bulayi ana aunawa, kowa yana ɗan ƙyamarsa ma ina matsa, ya san wannan wulaƙantacce ne. To ka san Allah shi yake ba da mulki. Ɗaluta ya zo tsaya, Shamuli ya ɗauko sandar Annabi Musa ya gwada da shi, sai daidai da tsawonsa da tsawon sandar, bai fi sandar ba, ba ta fi shi ba. Kaga waye Allah ya naɗa sarkin? Ɗan garuwan da shi ne tsarin. Saboda ka tsarin Allah da banki ne. Shamuil ita so jama'a, wannan faɗan garuwan fa ina ganin daga yau shi ne sarkin garin nan baki ɗaya. Suka ce a'a, ayyun haka kuskure ne, ka daɗa auna. Ita to ku zo ku auna. Idan an zo sai a danna kafaɗarsa, sandar sai ta yi ƙasa, ta yi daidai da kafaɗarsa. In an sake sama, sandar sai ta yi sama kamar sufurin ta zama. Waye sarki? Ɗaluta ɗan garuwar. A ƙarshe Shamuilu ita to ya abin sarauta. Ƙarshe aka naɗa shi. Bayan an naɗa Ɗaluta, Jaluta sai ya ja runduna iza da layi, ya ce a je a gaya annabin ma bai da annabi ba, kuma sannan bayan haka ya bar addini. Subhanallah, kuma a gaya Allah bai san ya dace ba. Kaga yayi barna, yana bin Allah, yana mumini, yana mai imani, bisa ake jin tsoron Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka wayi gari da imani yanzu da safe, zuwa yamma ka zama kafiri. Kaga haka ta faru akan wani mai imani ne, amma kan wani abu lokaci ɗaya har ma ita da Allah, Allah ya yi abin da wani da shi karewa. Kaga ya zama kafiri. An kwance mu an ma kalbin sun imanin sa, an cire shi kamar inda zaka cire riga ka aka cire maka imani. Ƙarshe izana layi ce a gaya wa Allah, a gaya Shamuilu zai yaƙi Ɗaluta da kaje shi kuma ya zo da wannan mulki. Shamuilu sai kiran Ɗaluta ita to abin da za ka yi, wannan sarauta ko duk duniya ba mai cire, Allah ne bayan ya baka, ba zaɓarka aka yi ba, ƙasƙantacce ne kai, amma ga Allah ya ɗaga kai duk garin nan ba sarki sai kai. Dandanan Shamuilu sai ce to amma abin da za a ka nemi taimakon matasa. Yace da annabi Shamuilu to kai ne annabi, kai ka san da za ka ce ka je gun Aisha, baban wasu samari ne ƙarfafa, akwai wani saurayin ɗaki ana ce ma Dawuda ibn Aisha, shi ne ƙarami a cikin yaya, ka nemi Aisha ya taimaka ma. Ita to ai kai ne annabi, ke za ka shige mun gaba. Suka je gidan Aisha mahaifinsu annabi Dawuda, a karanto ma abin da ya faru. Sai ce to yaron kuke tambaya, kun san Dawuda yana noma kuma yana kiwo, yanzu haka ina gona ina rafi, in za a bi shi a bi ta ce mu je. Aka to daji, annabi Dawuda ga rakumai can, ga shanu can, ga ƙananan dabbobi can, yana guda. Sai ga mahaifinsa ya zo ya sa sanda ya dogara da haɓata, yana ganin babansa sai ya saki sanda sai ya gangaro. Izo suka gaisa da mahaifinsa, yake to Shamuilu ne, annabi ne, ka san? Yake eh gaskiya ne, na san annabi ne kuma na yarda da annabta. To abin da yake faruwa, Allah ya sa sarki ana ce ma Ɗaluta ga yitar, amma Jaluta ya ce bai yarda ba. Suke neman taimakon matasa, har ma suka zo gona suna sha'awar a ba da kai ka shiga cikin rundunar da suke. To baba, in ka halatta haka sai a yi ce na halatta ba. Daga nan aka to da annabi Dawuda ɗan Aisha. Suna tafiya, suna tafiya, sai wani dutse fari mai faɗi ya gangaro daga kan wani dutsen a guje a guje, sai ya daki dunduniya annabi Dawuda.
Yana waiwayowa sai ga an sa wa qatala Dawud Jalut. Kaga wannan ayar Qur'ani ce, amma a wancan lokacin tana cikin dutse a ajiye. Sai ya ɗauka, sai ce baba kaga dutsen an rubuta ni na kashe Jaluta. Ya ce to kame harshen kakkabe a kowa. Kaga duk tun wancan lokacin. Shi sa in Allah zai abu dama a tsara abin Allah yake. Kaga shi zai kashe, amma gashi matashi ne kuma a lokacin ba annabi ba ne sadda i wannan abu, amma gashi a rubuce a cikin tsingaro, kuma sannan ina can Lauhin Mahfuz a ajiye kan aiko Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a bashi labari da abin da ya faru. Wannan ai tarihi ne Allah yake ɗaukowa na zamanai, dama ya turo mana shi cikin Alƙur'ani dan mu ga me duniya ce a baya, me muka ɗora yanzu, me za a gaba. Haka Qur'ani ya gaya mana. To a ƙarshe buɗe jakarsa Annabi Dawuda ita wannan tsingaro wanda aka rubuta shi Dawuda ya kashe Jaluta. To dan mu dace magana, magana tana da tsawo. Aka zo aka taru, sai Shamwil ce to kai Ɗaluta, me za ka biyo wa wannan ita taimaka ma ita ce ma Jaluta? Ya ce ina da ya zan baki mulki na ma zan iya raba biyu in ba shi rabi. Sai ce za ka iya rubutan wannan? Ita ya ce rubuta. In rubuta, isa shi tamfi ya buga, aka bai Shamuil ya ajiye ɗaya, ɗaya Annabi Dawuda ya ajiye, shi Ɗaluta ya ajiye ɗaya. Aka fito yaƙi. Kan a zo yaƙin an yi abubuwa dama na ce zan dace. Aka fito filin da za a yi yaƙi, ga rundunar Shamwilu da Ɗaluta, ga rundunar Jaluta ta mafi ƙarfi akan wannan rundunar. A ƙarshe aka fito za a yi kan minti a da Allah ya faɗa, ai ba akan al'ummar manzon Allah ta sauka ba, akan Jaluta da Ɗaluta ta sauka. In ka ɗauki sharha da Alƙur'ani, Allah ya ce mutane kaɗan ne ga su, runduna ce ba ta fi runduna mutum 100,000 ba, rundunar su Shamuilu za ta tinkari runduna ta miliyan 1 ta su Jaluta bayan ya yi taron dangi. Allah ce kaɗan ɗin mutane yau za su rinjayi wata runduna mai girma. Sai ce amma bi izinin Allah, da izinin Allah, dan shi ya ce a fito a yaƙi. Aka zo aka yi yaƙi, yaƙin wani baya ganin wani saboda ƙura da mala'iku suka zo suka busa ƙasar wajen. Haka aka yi ta wannan yaƙi. Ƙarshe Annabi Dawuda jakarsa da irafe jikin bishiya, dutsen sai fasa bishiyar, ya koma kan wani ganye can sama ya tsaya, sai ƙura ta yaye, sai aka ji a saman bishiyar dutsen ya ce ya Dawudu ɗan Aisha, ga ajiyar kanan daga Allah. Sai dutsen ya gangaro a guje, kowa sai rinka dare yana sunkuya, sai ya ɗauki dutsen ya tafi a guje, ya tsalle ya kan doki, sai irin dinan nan ta Jaluta a guje yana zuwa, shi Jaluta ya zare takobi kan isara Annabi Dawuda. Jalutin Annabi Dawuda sai ya tsalle da kan dokin, yana direwa sai ije shi kamar wanda zai jefa tsuntsu. Dutsen nan ita war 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 idira ƙirjin Jaluta, ya fasa ma ƙirji in sama, ya shiga ta tsakiyar kansa, ya fita ta kafa azzakarinsa, ya dara shi gida biyu, nan tsagi ya faɗi, nan ma tsagi ya faɗi. Sai Allah ya ɗauko kissa sai ba mu labari a cikin Alƙur'ani waye kashe Jaluta, saboda ya ƙi yarda da abin da Allah ya zartar. Annabi Dawuda yana wa yana saurayi matashi, shi kuma Jaluta ina babban mutum wanda yake gani yana mulkin jama'a da yawa. To sai aka dawo gida, an kashe wa, an kashe wancan fitinan nan, mulkin Ɗaluta ya tafi. Ana nan ana nan, Shamuilu sai sa aka kirawo Ɗaluta. To ka san mai mulki yayin da ya ci mulki, wasu daban da ba shi ba su za su zo su kakkare shi, su ci kunkune shi, in dai ba annabi ba ne haka ake ba. Sababbin wazirai, sababbin sabai, sababbin mataimaka duk zai samu. Wani ma mikiyinsa ne zai daka tsalle izo kusa da shi inuna ya fi kowa sanin. To ƙarshe haka aka yi.
Shamuilu ya ce to Ɗaluta, kayi alkawari in Allah ya tabbatar maka da komai, wannan ita ka za ka ba shi ‘yarka, kuma kana ganin ma za ka raba mulkin biyu, sarauta kenan, ya riƙe ma wani shashin ka riƙe wani. Ya ce eh, gaskiya ne, amma ya Shamuilu, yadda zan yi ƙoƙari in bashi, amma mulki a ce shi yana mulkin can ne ina nan ba ni ba can, ai ba zai ba. Farkon mutum da ya fara wa annabin Allah shi Ɗaluta. Ka ji dai kisa ko abin da ya faru a kan ɗan garuwa ne. Allah ya tsau mulki idan a masa. To a ƙarshe sai wasu daban suka ɓallo suka ce ai su ya kamata a baiwa waccan ya ta Ɗaluta ba Dawuda ba. Sai ce to ya za a yi? Dan yana ganin ma idan yi bashi ‘yan nan ƙarshe zai hararo mulkin. Sai ce ai wannan ya ba ita zai bashi ba, akwai matarsa ɗaya tana da ciki, a bari in ta yi ummata ce ta girma sannan da bai dawo da. Ka ji wani karatu da babu shi. Kai daga mai rai rayayya kace za ka bayar, kuma ƙarshe canza tunani. Shi sa Annabi alaihi salatu wa salam ya ce sarki uku ne, ɗaya ɗan aljanna biyu ɗan wuta. Sarkin da ya san gaskiya ya aiki da gaskiya ɗan aljanna. Sarkin da ya san gaskiya ya ƙi aiki da gaskiya ɗan wuta ne. Sarkin da bai san gaskiya ba bai aiki da gaskiya ba ɗan wuta ne. Kaga biyu ɗan wuta, ɗaya ɗan aljanna. Kaga wannan mallaka masa mulki aka yi, bai cancanci mulkin ba, amma shi ne bayarwar sai iga ya cancanta ba shi kuma izo mai mulki. Ya yi alkawari kuma, amma sai ya nuna shi wannan alkawari da ya take shi a taƙaice. Sai ya shirya walima shi Ɗaluta ɗin nan. Sai ya shirya walima, sai ya gayyaci Dawuda, aka kira ƴarsa, izo izo nan ce to wannan Dawuda mai yi alkawarin zan ba shi, kina so? Ta ce ai baba, duk duniya ban ga wanda nake so ba kamar shi. Shi kuma a ransa ba wanda ya tsara zai baiwa sai wani wazirin su shi kike so baiwa. Ita kuma ɗan ya irin auna ta ɗin nan sai ranta ɗan farewa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. To a ƙarshe aka gama wannan walima, sai kiran wata sabuwa daban, sai ce a ɗauko abinci kala uku, ɗaya sai ya zuba guba, ya ce wannan wazirai duk yadda za ku kuji Dawud da bashi. Wato wannan guba ita dan ya mutu magana da ta ƙare. Dan Shamwil ɗin nan yana nuna maka ka ce ba za ka bashi mulki, kuma sannan ka ce za ka bashi ƴarka, wannan abun bi baka kula da shi. Ni annabi ne, ka yi takarda ɗaya tana gunsa, ɗaya a guna, ɗaya a gunsa. Sai yake ganin to in ba kashe wannan ɗa aka yi ba, to fa magana ce ta tabbata. Ƴan nan kuma zuciyarta ta ta'allaka da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Aka zo aka tara walima. Da aka zo sai ce Dawuda izo kujerarsa, izo ya zauna, ga shi ga sarkin, shi Ɗaluta kenan, ga sauran wazirai. Sai ya ɗauki mai guba shi sarkin sai ya ajiye gabansa, ya ɗauki mai kyan sai ya ajiye kusa da shi, ya ɗauki wanda ba gubar kuma duk ya fi waɗannan kyau sai ya ajiye gaban Annabi Dawuda. Sai a kawo wani mai guba duk ya fi su kyau amma da guba cike, sai kuma ajiye a gabansa. Sai ce a ci walima. Yar nan sai ga ta zo ita ma ta zauna. Sai aka ɗauko mai guban nan, Dawuda zai ci wannan, sai sarkin ya ɗauke wannan, sai ya ɗauki mafi kyawu a wajen tsarin abincin, sai ya ajiye wa Annabi Dawuda, ya ce wannan shi za ka ci. Ai kai ne mayaki, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza. Annabi Dawuda ya ce alhamdulillah. Ya ɗauko zai ci guba, ‘yan nan tasa kawai sai ta riƙe hannunsa. Da ya fidda hannu shi Ɗaluta zai kwaɗa wa ‘yan nan Annabi Dawuda sai ya kada sai ma hannun Annabi Dawuda. Sai ce ‘yarka ko ‘yata? Yake a ‘yarka ce, amma bai kamata ka dake ta ba, sai ka tambaye ta me yasa ta hana ni ci bayan ka bani. Sai ce a bana buƙatar ka tambaye ta. To ita ta san guba ne, ina tambaya za ta ce guba ta zuba man, ni kuma ina son aure shi. In ya ci mutuwa zai kaga aure na da shi babu, kuma ni ne asara. Shi ya yi zaton abin da za ta faɗa kenan kuma haka za ta faɗa. Sai ta ce ya dawo da duk abin da aka baka a nan duniyar ka ci. Sai ce to ka ji abin da ƴarka ta ce, kai ka yafe ta, amma ta ce duk abin da aka ban ana kaɗi. Yace kuma yanzu yanzu ma na koshi ba na buƙatar abinci. A ƙarshe Annabi Dawuda bai ci wannan abinci. Dare ya yi, Ya shirya gun kwana shi Ɗaluta ɗin nan. Sai ce da Annabi Dawuda, tura ɗaki nan kai da abokan ku shiga nan kwanta. Sai ce ai ni kaɗai na zo, ba kowa, ni kaɗai ne na zo wannan tara. Sai ce to kwana nan ɗaki kuke. To da dare Annabi Dawuda sai ya ɗauki kaya ya kunkunta ya turanta mutum da kayan ya ɗora kan gadon ya kama ya fi ya rufe ya bar ƴan ƙafa. Ɗaluta dare sai ya ɗauko takobi ya lallaɓo ya lallaɓo ya samu tsakiyar cikin kayan nan ya zaka Annabi Dawuda ne. Sai ya burma, yana burmawa. To an ce dama ya cika wani abu kamar leda da ruwa, sai ko iji sha'a ta ƙasa ya caka wannan abun ya fashe. Sai ya kashe makashi fitila kenan, sai ya faɗa cikin ɗaki. A tunaninsa ya yi ɓarna ya kashe Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. Annabi Dawuda yana buɗe yana kallon sa duk wannan abu da yake yi. Ya tafi ɗaki ije ya ce da wazirai, to duk wanda ya to kaku bashi shigo nan, kuma kaku je nan haka, kaku can shaƙi gaba ɗaya kaku je. Wato inda ya kashe Annabi Dawuda shi a zatansa kenan. Annabi Dawuda sai da ya bari Ɗaluta ya je ya kwanta a ɗaki, sai ya taho. Yana zuwa sai ta duk waɗannan waziran Allah ya jefa musu bacci, sun yi bacci, ki shiga ɗakin da Ɗaluta yake samu a kwance. Ya kama hannunsa ta baya ya ɗaure, ya ɗaure ƙafarsa, ya ɗau takobin ya ɗora a wuyansa, ya ɗau mashi ya ɗora a wuyansa, ya ja ƙofa ɗin ya fita. Ɗaluta can sai farka, yana farka sai ko ina ɗaura nasa. Ya ga takobin da ije soka a jikin Dawuda shi a tunaninsa ga ta a wuyansa, ga mashi a wuyansa an ake. Ifirgita yana ƙara wa jere suka shigo ce kuna ina aka wannan ake suka ce to mulki kai kana ina aka ɗaure. Ai kaga bai kamata shi a ɗaure shi ba ko? Sai ce to ba kowa ne ya aikin nan ba, wazirai na ne. Suka ce ko dai bakon nan ne dawo da ya ce a dawo da ai ina da rai ku je ɗakin ku gano mana. Ana zo aka ce ai baya. Can sai ga yarsa da dawo da ta fito suna zuwa ya zo domin mai mulki ce to ni zan koma gida domin babana yana jira ni. Dama an kira na ne walima ba zaton zan kwana kuma Allah ya kaddara na kwana, amma ka ga tafiya. Sai ce a yaka ka yi haƙuri akan abin da ya faru. Yace wani abu aka yi? Yace a'a, abun nan dai da aka yi dai shi ka yi haƙuri akan tunda ba zai fito ya ce nema kaza nema kaza, ya sani shi ma ya sani. To a ƙarshe Annabi Dawuda izo ya samu Shamwil ya gaya masa, ya ce ka ji ka ya ce Ɗaluta, ya ce Ɗaluta. Shamwil ya zo ya same shi ya ce masa idan Allah ya ma abu ka kai ma butulci, Allah ne ba ka wannan abu aka tabbatar ma da shi, amma da taimakon yaron yan nan ka bashi mulkin nan ka bashi ko da wani shashi ne. Annabi Dawuda yake shi ba ya san mulki, in ya bashi yan ma shi kenan. Ƙarshe dai aka zo da ƙyar da waye da wazirai da haɗa kai da aka bai wa Annabi Dawuda yayin nan. Sai ta cince duk abin da yake faruwa, duk wata guba da za a zuba mata ta fasa. Wannan shine ya faru a ƙarshensa dai da ‘ya'yansa da matansa shi Ɗaluta da Allah ya a ƙarshe zai dawo hanyar Allah sai ya ta tuba ije Baitul Maqdis. Sai wani hatifi ce Allah ba zai karɓi tubanka ba, ɗayan biyu ne, ko dai ka yaƙuri Allah ya saka a wuta wacce ake kira da suna kaɗa, ko kuma kai fita kai yaƙi a kashe ka, a kashe ‘ya'yanka da matanka, shine ka fara abin da ka aikata da wuta. In ka yarda da wannan shikenan Allah zai karɓe ka. Sai ce ya aka ci to kaje isa ‘ya'yansa a gaba ana yaƙe-yaƙe don kafa addini idan gun Annabi Shamuel duk igaya masa. Yace to kai za ka iya haka ɗin? Ice zan iya. Shikenan aka sa ‘ya'yansa a gaba a kashe ‘ya'yan a kashe matan. To sai shi kansa kuma ya fito dajin Baitul Maqdis, sai ga Dawuda yana kwance akan wani da takobi a jikin Ɗalu. Sai tunanin to na fa tuba a kansa ma a an ce sai na kashe ‘ya'yana da mata na yi, kuma kai in je yanka yaron nan in kasa samun nasara abu ya sake da samu.
Sai ya tafi da wannan takobi ya riƙe je kan Annabi Dawud ya tsaya. Annabi Dawud yana kallon da irin ɗan ka rinka kallon nan, wato kana kallon mutum shi bai san kana kallon sa. Da ya ɗaga takobin sai ta yi tsawo, sai ta nannaɗe shi Ɗaluta gaba ɗaya, sai ta zaunar da shi ɗaya. Annabi Dawud sai farka. Ya ce, Ɗaluta mai ka zo yi? Sai ce, na zo aikata abu mara kyau, amma wannan tuban shi ne na ƙarshe. Ya ɗaga kan sama ya ce, Ubangiji, wannan abin da na yi na ƙarshen nan, tuban nan na ƙarshe, in na kuma saɓawa Allah ka bar a kan ƙaraɗin da kake za a kana. Ya tashi ya fito yana kuka. Annabi Dawuda ya ce masa, to ka san shi Allah wani ne. A wannan gangare ya to sai ga wani mala'ika tsaye, sai kiran Annabi Dawuda, ya ce, ya Dawuda, Allah ya ga irin hakurin da kai haka ake son bawa. In aka tinkaro ka da shan ya ƙoƙari mallaki zuciyarka, in za ka yi alheri tabbaka, in ba za ka iya ba kauce wa sharri. Wannan zuciyar ita ce ta bayin Allah. Allah ce ya riƙe ka yanzu annabi kuma annabi mursali. A nan sai aka aiko Annabi Dawuda a wannan daji. Da ya tashi daga nan sandar suke a nan sai ake ta ɗaya. Yewo gaba sai ga wani itace ya balle ya zama sanda mai irin lankwaso wannan. Ya to yana gunsa cap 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 sai waiwayo. Sandar sai ta tsage ta ce, ya dawo da kowane annabi ina da sanda, ni ce sandarka. Zo ka kama ni. Sai ta faɗi ƙasa. Sai ya ɗauke ta ya riƙe a hannunsa. Annabi da ya zo samu baban sai ya babana, wannan sandar da ka gani ta annabta ce. Kaji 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 kaji.
اللهم صل.
Ya ake karɓar addini? Ce ai yanzu fara sauka ne. Ban san yaya tsarin su yake ba, amma dai mala'ikan ya zo ya sanar da ni ni annabi ne mursali, sanda kuma ta sanar da ni sanda ce ta annabi. Annabi Dawud ya shiga ciki ya zauna, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam ya zo masa da wani ɓangare na zabura da wani shashi na attaura, domin duk wanda izo bayan Annabi Musa yana aiki da attaura Annabi Musa. To a ƙarshe Allah ya ba shi littafi da ake cewa zabura. Allah ya turo mala'ika Jibril ya shafa masa harshe, ya shafa masa zuciya. Idan ya zo yana karanta zabura, iska wannan ba ta iya motsi a gun Annabi Dawuda. Idan yana karanta zabura, idan ruwa yana gangara ina gudu sai ya tsaya idan kare cak, sai ya gama zaburar sannan ruwa ya ci gaba da tafiya. In tsuntsu ya tuwa ita sautin Annabi Dawuda sai ya kame cak ya tsaya. Idan Annabi Dawuda yana karanta zabura ya taɓa dutse sai dutsen ya lotsa. Haka Malam Buhari ya kawo babun Annabi Dawuda ɗan Aisha alaihi salatu wassalam. To a ƙarshe Annabi Dawuda sai Allah ya aiko masa kuma Allah ya zaɓe ka sarki. Kai ne sarkin gari, ga ka annabi ga ka sarki. Sai aka haɗa masa biyu, sarauta da annabta. Annabi Dawuda mahaifinsa ya ce to ga wata yarinya nan za ka aura. Sai ma aure na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar. Sai ce baba ni annabi ne, kafa auren ne yawa. Sai ce ah to amma iyaka aure ne ka rage. Sai ce eh, in mala'ika zo zan tambaye shi, Jibril ido. Ya Jibril, na yi mata biyar sun yawa. Ya ce a'a, kana da iko kai mata 1000 ma kai annabi ne ko ka a duk yadda za ka aura Allah baka dama ka aure. Annabi Dawud ya auri mace ɗai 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 99, 100 ba guda ɗaya. Matan Annabi Dawud kuma ya jera musu ɗakuna a gidansa, duk inda ka duba matan Annabi Dawud ne alaihi salatu wassalam. To Annabi Dawuda akwai wani ana ce makoriya yaransa ne. Akwai Isra'iliyun a cikin tarihinsa wani shashi da na gani, wato an maƙaryace-ƙaryace da dama a ciki. Akwai abin da yake an yi, akwai abin da yake ƙarya ne bani Isra'ila ta sa masa, dama Yahudawa haka suke yi. Abin da yake ƙarya ne ya auri mace 99. To akwai ƙoriya ku yaran sa ne, kuma Annabi Dawuda yana yaƙi.
To a nan ga ƙaryar dan ta baza a littattafai na gani da yawa. Sai Annabi Dawud alaihi salatu wassalam sai ce, Ubangiji ka jarraba annabawa daban-daban, ni kaɗai baka jarrabe ni ba. Allah ni ma jarrabe ni mana na muka fara. Wannan gun an yi shi haka yake a rubuce. Allah sai turo ma Jibril ya dawo da Allah ya ce gobe Lahadi, jibi Litinin, gata Talata, citta Laraba, lan Laraba Allah zai jarrabe ka, amma da ido Allah zai jarrabe ka da gani. Allah ce ka tsare ganin ka iyanan. Annabi Dawud sai ilimin mihrab, haraba kamar nan shine mihrabi zuwa can, wato harabar masallaci kenan. Kullum yana nan a zaune baya zuwa ko ina. Da ya ga wasu ayar mutane sun to sai haka a shi. To yana zaune sai ga Annabi Suleiman ina ɗan shekara 7, sai zo ya zauna kusa da mahaifinsa. Sai ga wani tsuntsu kamar alhuda-huda kamar tattabara. Sai zo kur sai da a katangar Annabi Dawuda. Sai Annabi Suleiman sai ce, baba, kamun tsuntsun nan. To ka ji jarraba da aka yi masa. Kana san sai ce, sai Annabi Dawuda sai fito dan ya kama wannan tsuntsu ya baiwa wannan ɗana. Ya zo zai kama tsuntsun nan sai tsuntsun ya tashi sai koma ɗaya katangar. Annabi Dawuda ya ɗauko turmi ya kifa ya hau kai ya haka zai kama tsuntsun ya kuma tashi. Sai ce Suleiman, tsuntsun nan ba zai kama sai ka ƙyale. Sai ce baba ni dai ina son sa, to ni ba a kawo. Annabi Suleiman ya je ya kamo katangar ta ɓanɓaro ya faɗo ƙasa. Wata ruwa aka ce kuje a ƙafa, sai ce to kaga ni ba a samu mashi. In yi je zai kama in tashi sai dai kan katangar gidan Oriya ɗin nan. Wato wanda za a yi mai sharri bani Isra'ila za su yi mai sharri. Oriya ku katangar shi. To sai aka dace matarsa tana wanka a wannan bayan katangar. Annabi Dawudu kuma ga tsuntsun ya hau gun bai san nan ban daki ba ne. Yana takawa ya haka ne ya kama tsuntsun sai ya miƙe sai gun matan nan. Yana gun matan nan idan Annabi Dawudu sai ya kalli matan gaba ɗaya har tun daga kanta har zuwa kafa. Sai sun da kai ya faɗa mai kuskure. Ma'ana an jarrabe shi, dama Allah ya zan jarrabe ka da ido. To wannan an yi wannan jarraba an yi an masa wannan hakika. Annabi Dawud tun daga nan sai yake kuka hankalin sa tashi. To inda suke masa ƙarya shine sai suka ce tun da ita wannan mace sai kaddara sai ya yi mace ta 100 da ita sai ya ce da ita. Wai da iganta sai sha'awa to ka taɓa ganin annabi yayi wannan? Annabin Allah baya wannan. Allah ya kan tsarkake su a ƙuruciya, ya tsarkake su bayan sun girma. Ya ka ce an tafi wani yaƙi sai bai Oriya'u tuta dan a kashe shi ya aure matarsa. Aka kashe Oriya'u sai ya auri matarsa sai ta haifi Annabi Suleiman. Bayan baga Annabi Suleiman. To kaga a wata ruwayar in ka ɗau wasu littattafan tarihi abin da za a gani kenan dan a kiyaye gunshi za a shigo da kissa inda aka yi masharin da kuma inda yake daidai ne an gane. To a ƙarshe Annabi Dawud alaihi salatu wassalam Allah ya jarrabe shi da wannan abu yana kuka dare rana safiya yamma. Har ma ice da Jibril ko zan ɗauki kaya in tsatsage ido na ne. Sai ce to ai annaba ba makaho. Ko da ka tsatsage sai idan naka ya fito kuma kayar ba ta isa ta huda idan ba. Domin Allah ya kaddara ba annabin da zai halitta ya zama makaho ne babu shi. Sai dai shi annabin ya warkar da makafin. To Annabi Dawuda a taƙaice a ƙarshe Allah ya gafarta masa wannan zunubi da ya yi. To Annabi Dawuda bai da sana'a a bitar ma da yake ci yake sha yake kira yake komai. Kuma Allah ya jarraba Annabi Dawuda. Ya azumi yau ya sha gobe haka yake yi. Shi sa ka ɗauki hadisan Annabi alaihi salatu wasalam suke cewa Allah kai wa Dawuda rahama. Ya azumi yau ya sha gobe. Ya azumi jibi isha ga haka yake yin azumi. Kai har ta kai saboda tsoron Allah Dawuda mutane tambayar Dawuda ya jiki ce da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi ce amma kuma lafiyar su kawai tsoron Allah ne ya kamatar da shi ya ramar da shi. A ƙarshe Annabi Dawuda sai ya ɗaura fuskarsa ya zama gurgu Yana rarrafe sai ku zo nan ya tsaya gurin ya ce kai, akwai wani sarki Dawuda wanda a mulkin sa kuwa ya ce ai yana da kirki, ga tsoron Allah, ga azumi, ga sallah, ga waye. Sai ya kewaya wani wurin, haka yake yi. A irin wannan bai taɓa zuwa wata alƙarya an soke shi da bai saka ba. Ya toyo da daddare sai Jibril ita ne shi ya ce ya Dawuda, Allah yana son ka, yana son azuminka, yana son ibadarka, sai dai kana da illa ɗaya tak. Yace wane ne ka? Yace ba gane ni ba. Yace ni ne mala'ika Jibril. Yace gaskiya ne ya Jibril, me illa ta wacce Allah baya so ni Dawuda nake yi? Sai ce kana ci a bital mali, ba ka da sana'a, shike na illa. Daga nan Annabi Dawuda ya ɗaga hannunsa sama ya ce Allah dan tsarkin zatin ka, Allah ka ban sana'a. Sai Allah ya ce ina ku sana'a da yake su? Sai ce kira. Sai Allah ya ce to mun hore ma dutse, mun hore ma ƙarfe, ƙirarsa ba wuta. Yadda za ka yi su kamfo ko kuma ka yi wa auduga ko ka yi wa fura, duk girman dutse haka yake ma, duk girman ƙarfe haka. Annabi Dawuda in dai ya taɓa dutse sai ya zama laushi a hannu, ya takobi, ya mashi, ya kibiya, ya silke, ya takalmi duk na ƙarfe. Sai ya siyar. In yi siyar kuɗin sai ya raba gida gida biyu, sai ya tura a bitul mali ɗaya, sai ya riƙe da shi zai ci ya sha ya kira da sauransu. To a ƙarshe Annabi Dawuda ɗansa Annabi Suleiman yana girma tare da shi tun da dama kusan isar ta Annabi Suleiman. Har dai Annabi Suleiman Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya bashi basira, ya bashi fahimta, ya bashi shari'a. Yana ƙarami kafin girman annabi, wato kafin girman sa ido, wato yana matashi bai wannan yaron ba. Duk inda Annabi Dawuda za shi sai sa Annabi Suleiman a gaba. To Annabi Dawuda kamar inda na faɗa sarki ne, ya yi shari'a guda 41 a gaban Suleiman. Duk sai da Annabi Suleiman ya warware shari'a, ya canja ta kuma ta canju ba tare da shi baban nasa bai sani ba. A'a, haka tsarin da Allah ya musa a tsakanin su. Misali ga kaɗan daga ciki. Akwai lokacin da Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wata mace sai ta kawo ƙara gunsa, ta ce ya Annabi Dawuda, mutum ne ya riƙe min raƙumai na, ita ba zai biya ni ba, kuma na je gun alƙalan da ka sa wakilai sun kasa karɓowa. Sai ce a je a kira wannan mutum. To dama a baya ita matar da ta zo gun wakilin Annabi Dawud alƙali ta gaya masa, sai ce a kira wancan mutum. Aka kirawo. Ka san wannan matar? Eh. Tana bin kara kuma? Eh. To shikenan. Ke kina da take ke zan karɓa miki kuma, amma zan aure ki. Tace a ba aure ne ya kawo ni gun ka ba, kawai haƙƙina da ici na zo a karɓo a kayan. Sai ce ayin da ba zan aure ki ba, haƙƙin ki ba zai fita ta wuri ba, sai dai in ta jan ki a haka. Ta ce ita kuma in dai haka ne sai dai haƙƙin nata kai ya fita. Sai ta canza alƙali, ta je gun wani, shi ma zuciyar ta ɗaya da wannan, kuma wakilai ne bana Annabi Dawuda. Alƙalai guda biyu suka kasa shari'a. Sai wani ce duk ki rabu da su, ki je gun mai gaba ɗaya sarkin, shi ne Annabi Dawuda, kakki shakka, ki je gun. Yana fada ko ta zo ta faɗo ta kama ƙara, ya ce a kirawo waɗanda take bira kuma. Aka je aka kira, yana zuwa, ka san wannan? Ice ya dawo da na sani, wannan matar zina take da kannukanta. Ice to ke ya gari ya ga nan Suleiman da dama ya ce kina zina da kannuka. Ya annabin Allah, ƙarya ke ce wannan mutumin zai miki ƙarya? Kana da shaida? Ake je kira shi. Ya kira shaidu, ya ƙara su mutum uku akan su ba da shaida. Annabi Dawuda yake ku kalle ta, sai kalle ta. Me kuka sani? Eh, tana da kannuka, tana zina da su. Wannan ce ta sa da ita zai faɗa sai ma shek ce tana bin karamai. Annabi Suleiman ina zaune da abokansa. Sai Annabi Dawuda yake to kin buga shaidu mutum uku, gashi na huɗu. Ko je a ajiye ku, juma'a mai zuwa za a yi kira da kuma ta ce za ta zina da kare ba ke ba a zamanin a shari'ar da za ta shiga yi. Ku tashi ku tafi. Aka tashi aka tafi, aka je aka kulle mu. Annabi Sulaiman sai ya taro abokansa ce kai ku zo abokaina, ni ne Dawuda.
Wato zai canza waccan shari'a kenan. Kaga shi ma yabunsa ya yanke abin da aka gaya ma a zahiri. Shi kuma gashi matashi ne yaro. Itaro abokan Annabi Dawuda har zai kore ta taga, sai ya tsaya iga mai Suleiman ne. Ita ni mai Dawuda, ke ce mace, ke ce mai raƙuma, kai kuma kai ka ci mata raƙuma, ko kuma alƙalai na ne. Ka ji tsari ne. Kaga bai san da wancan alƙalan ba an je gunsu, amma sai ya tsara alƙalan domin alƙaryar take akwai alƙalai. Shi kuma Annabi Dawuda bai kirawo alƙalan ya ce ya duk wannan ta ƙetare ku ta zo guna ba a biya ba. Kawai ina shaida ita akwai ije kira ita ba a buƙaci ma shaida ta ba gaba ɗaya. Annabi Suleiman ne zai zauna a ce ke kawo ƙara, namiji fa mai mace ce ke kawo ƙara. Ki zo gaban sa, ya Dawuda, ya mai mulki, ina ƙarar wannan. Me ya miki? Eh, abin da ya mun ya karɓar mun raƙumai, ina so ban haƙi na ya hana. Kai wannan tana ƙara ka ba ta raƙumanta. Ya dawo da ƙarya take yi, zina take da kannukanta. Zina eh, zina eh, ta tabbata kana da shaidu eh, mutum nawa? Mutum uku. Zo kira su. Aka je a kirawo, dama ya naɗa wasu nasa abokai, ku zo da su, aka zo da su. Wayannan ne shaidun ka suka take. Kai kun ga tana zina, eh mun gani ya dawo da yake to. Ke me yasa duk alƙalan da na wuce ta guda biyu ki kai mu shari'a ba kai tsaye ta to gona? To dama duk ya faɗa abin da za su faɗa. Ya dawo da abin da yasa sun ce suna so na ne. Na je gun wancan ma ya ce yana so na. Ke gaskiya ne. Kai ka ji haka ne? A ya dawo da ƙarya take. Ai ya dawo da ƙarya take. Sai ce to ina shaidun su uku ga musu ku kusa da su. Ɗaya aka kira kai wannan shaidar da ka tabbata ka gani ne. Sai Annabi Sulaiman ya ce to kan dukan naka guda ne? Sai ce a guda uku ne. Farare ne ko jajaye ne? A jajaye ne. Wani zo shaidan nan ya kira shaida. Kai ka gani eh, nawa ne kan nukan naka? A guda biyar ne. Yace ka ji ko? Kana ji ko? Annabi Dawud yana jin abin da ɗansa ke yi. Guda biyar ne, sai sun ji kina ji ba, kai ma kana ji, kai ne shari'a ya ce guda biyar ne, ka ji dai na farko ko yake eh na ji. Baƙaƙe ne ko jajaye ko wani iri? Ce a baƙaƙe ne kuma da farare a ciki. Ce to ka ji baki da fari, ko ma nan ka tsaya. Ina na uku? Ce kai ma zo. Kan nukan nawa ne? Ce a guda biyu ne. Kana ji ko? Dama duk ya samu labari. Sai da gama. Kun so ku dora ni in shari'a da bata kamata ba. Kai ka ce uku, kai ka ce biyar, kai ka ce biyu, kuma kana su duk bai zo ɗaya ba. Ke kan nukan ki nawa ne? Kace kare ne guda ɗaya kuma fari ne kan yana gida, a je a gano. To ku je gidan nan a gano. Dama ta an shirya wani abu. Aka zo da mutum guda ɗaya, shi ne karen fari, aka zo da shi. Annabi Dawud yana kallo yana ji. Matan nan da aka kai ta kurkuku, a je a fito da ita. Aka je aka kira wani saurayi, ya dawo da gari ce waɗannan alƙalai na azzalumai ne. Na cire ku daga alƙalanci, za ku wata uku uku a kurkuku. Kai kuma ka biya ta kuɗin ta, za ka yi wata 9 a tsare ba tare da an sassauta maka ba, kuma yanzu za ka biya ta rahamanta. Ku kuma waɗannan shaidu wata uku uku kuma duk za ku je ku zan muku bulala biyar kenan. Ku tashi mutanen kawai. Sai dawo da ke kai cire mana, ku tashi, tashi, tashi. Matsayinsa na babba kenan. Sai a je a ɗauko matan nan, shi annabi sun dawo da kenan. Kaga ya yarda da shari'a da wannan yayi. Ga shi ne kaga yaro ne matashi. To a ƙarshe aka zo da mata kuwa. To in taƙaice abin, duk abin da ɗan nan yayi shi baban yayi, kuma sannan ya gano abin da ya faru a can shi ya faru a nan. Ai an fahimta. Wato duk abin da ya faru a can shafi shi ya faru a kan wannan. Kada maimaita ya cinye lokaci, an gane ai. Yawa. To kaga sai wannan shari'a. Kuma shari'a ta dace. To bayan wannan kuma mu ɗauki ƙwaya biyu kawai. Wata rana wani mutum sai ije matar wani mutum ta taho kan hanya haka za ta tafi. Sai ya bi ta a baya, sai ya gyara murya, sai ya zaton mijinta ne.
Sai ta waiwayo, sai ce, a zo mana, ni mata auren sa. Sai ce, to ai ba wani abu ne kawai sa nace zo, ai ni abokin mijinki ne. Sai ta tsaya, aka gama gaisa, aka gama gaisa da ke, ya tafi gidan, ya tafi gidan da shi ko mijinta yana ɗaki. Sai ga ta katanga ana leƙowa, sai ce, ke wancan dan uwanki ya ce, a kin san shi? A to ya ike leƙowa? Ta ce, ni ban sani ba, duk abin da ga za ka yi kai masa, ba ɗan uwanki leƙo ba ki gani. Ta leƙa, ta gane wannan mutum na kai, ta ce ba abin da ya hana ni. Wannan mutum sai koma ɗaki, sai ya ɗauko dutse ya lallaɓa, ya lallaɓa ta kafa katanga, sai gauce doke shi a ido, sai cire masa ido. A ƙarshe sai gun Annabi Dawud alaihi salatu. Annabi Dawud da ido ga idan mutum sun tsir ya fita ya kiyaye wanda ya bi gashi. Annabi Dawud ya ce, kai garin ya ka ɗauki dutse ka fasa masa ido? Leƙo ne. Ya ce dan ya leƙo ka kawai leƙe ki a fasa masa ido. A je a tsare shi, rana ya yau a fito da shi, jama'a kowa a gani, a ɗauko ƙallemi na cire ido, shi ma a ƙwaƙwale idansa, don in wani ya shi ma a mahaka. Ku je a ajiye shi, kai kuma ka je ka yaƙuri a bashi kaza ya magani. Shi kenan aka tafi da shi. Annabi Suleiman ina zaune, sai da aka tashi sai ya kira dama abokai ne, ya kira su, ku zo, babana ya wata shari'a, ni ma zan yi irin ta. Aka zo aka taru. Annabi Dawud da ile ya koyi ga ɗansa ya zauna, ya ce, kai ne mace kuma ga mijinka, kai kuma ɗan leƙen gida ne, saboda haka kai kuma ka kawo ƙararsa ya cire ma ido. Aka zo aka kawo ƙara, Annabi Suleiman ya ce, to garin ya aka yi haka? Ce eh, kawai leƙa nan zan shige ne, sai na ɗan leƙa kawai sai na ya jefe ne. Sai ce, to haka aka yi? Ce to kuma nan ka tsaya. Ina matar? Ta ce gani ce yaki. Duba Allah, dubi wanda ya aiko ni, Annabi Dawuda. Ta ce ai ba kai ba ne. Ce eh, ni ne, ai ni zan yi shari'a. Wato ike gaya shi wannan saurayi kenan, dan shari'a a gyara mata hanya kenan. Yace ai ni ne, duk abin da zan yi shi zai yi, ai ni ne Dawuda, a zaman ni ne. Sai to gaskiya ya Dawuda, na so in faɗa in kwartanci ga matan ne, ina leƙawa don in fahimci ɗakin da mutum ko ba mutum, ita kaɗai ce a ciki. Dama shi Annabi Suleiman duk tsara musu. To shi ne kuma sai mijin ya fito ya yi mai, shi ne sai mijina ya fito, yana fitowa kuma sai ya kasa masa ido. Ya ce kai kana ina da aka fasa ma ido? Ce me kake ƙara a kai? Ina ƙara ya fasa ido. Ce to ai dama abin da ya kamata ke, mutumin da yake cikin gida ka leƙo ma katanga ya cancanci ku jefe, kuma in yi fasa ma idanka kamata ya in ka zo kotu a ƙara ma bulala, domin gidansa sirrinsa ne, ba gunsa ka je bugun matarsa ka je. Saboda haka wannan shine shari'a ta ƙa'ida, a yi masa bulala. Ya dawo da ina neman afuwa, ya ce ai sai an yi bulala, ai shine mahaɗin shari'a ce, mahaɗin shari'a a cire ma ido kuma a yi ma bulala. Kuma shi sa da aka aiko Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, an yi wannan a zamanin shari'a ce yake, amma abin da ya gyara bulala. Wani mutum ya leƙa gidan wani, fasa masa ido, aka zo gun Annabi, ya ma'aikin Allah, ka ce to ai da ma abin da ya kamata kenan, in ka leƙa gidanka da jefe ka yi gidan ka ya fita, ba wani diya a tare da shi kenan shari'a. To Annabi Dawuda yana tsaye yana jin wannan shari'a, amma sai dai a ransa ba ta ratsa shi ba. Izo ice da Annabi Sulaiman, kan ku tashi, ku tashi. Suna tashi sai ga mala'ika Jibril. Allah ya ce ya ga zuciyarka, shari'ar da Sulaiman ya bata ratsa ka ba, kuma haka take a jikin Lauhul Mahfuz na Allah. Dole izo yayi wannan shari'a. Annabi Dawuda kaga ɗansa ne. To duk irin waɗannan abubuwa ne na fahimta da basira da Allah ya bashi. To a taƙaice Annabi Dawuda matsauka ya rasu. Ɗansa Annabi Suleiman igaje shi, haka Allah ya ce a Qur'ani. Annabi Suleiman ya gaji babansa Annabi Dawuda alayhi salatu wassalam.
Annabi Dawud da rasuwa ya rasuwar da ya irin ta fiji a yi shi ma ya can wani gari zai je buɗe, jama'a ta cika tata, shi kaɗai ake jira Annabi Dawud a matsayinsa na sarki. An gyara hanya, dokinsa an sa mai sirdi, an yi komai. Annabi Dawud ya hau ya zauna, wazirai sun riƙe za a tafi, sai ga mala'ika Azra'il da Jibril alaihi salatu wasalam. Ya dawo daga shi za ta unguwa, can ma ana jiran ka, amma fa a wannan awa kuma za ka koma ga Allah, za ka rasu. Yaya za a yi? A tafin awa ɗaya ta cika ya aikin Allah ko ice a'a, a koma ɗaki ɗaya a zauna, tunda Allah ya sanar a yi mutuwa ta rufin asiri. Annabi Dawuda sai ya sauko, ya shiga ɗaki ya zauna a kan kujerarsa. Yana zaune, yana zaune, jama'a ta cika ana ta su awa ɗaya, awa biyu, ya rasu. Gashi a zaune kamar bai rasu ba. Aka ce Suleiman, ka je kai man magana, can suna jira. Ile ko to kwajin da shi Annabi Dawuda in yi leko kamar zai magana sai ya dawo. Ce ina jin wani ko wahayi ake masa nan ko tuni ya tafi zuwa ga Allah. A ƙarshe sai da aka samu awa 9 ba a sami yadda za a yi man magana. Sai aka zuwa ga ya matarsa ɗaya, ita ma ta leƙa ta dawo, ta ce gaskiya tafiyar nan ya fasa, wahayi ne kujerarsa a kare shi, kuma kun san ana wahayi ba a yi masa magana. To sai da lokacin sallah yayi, Annabi Sulaiman sai ya ce baba lokacin sallah ba yayi shiru, baba lokacin sallah ya sai ya sa kafa ciki, yana taba shi ya tafi, sai rungume baba, sai ya kwantar da shi, ya miƙar da shi, ya ce ai ya rasu. Aka yi ta mamaki, aka yi ta mamaki, ko ake shiga ya bai fito, aka ce ai kuma sha'anin Allah ya magana ta gani, ai kwana ya shi kenan ba wata magana. To Annabi Suleiman ya gaji mahaifinsa Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Mulki gida hannun Annabi Suleiman. Allah ya turo masa da wahayi, shi ma ya zama annabi dan mai abin a gurguje. Bayan Annabi Suleiman ya zama annabi kuma mursali, aka kama zaɓi. Allah ya ce to akwai mulki, mulki kake so ko ilimi? Sai ce a bashi ilimi, a ban mulki. Sai Allah ya ce to ya zaɓi mai cin, a bashi mulkin, a bashi ilimi. Sai aka bashi mulki, aka bashi ilimi. Mulkin nan kuma sai aka bashi mulkin kowa da kowa, kamar inda na faɗa ɗazu, yana mulkin dabbobi, yana mulkin tsuntsaye, yana mulkin ƙwarika, yana mulkin bishiyoyi, yana mulkin ruwa, yana mulkin duwatsu, yana mulkin aljanu, dabbobin daji, duk girman dabbobin daji gaban suke zuwa zauna. Annabi Sulaimana Allah subhanahu wata'ala da ya bashi mulkin nan kuma yake adalci, yake daidaita abubuwa, sai Allah ya turo masa an ƙara maka gari kaza, ka san ƙari aka rinƙa masa, ana ƙari, ana ƙari, ana ƙari, har je ta kai Allah ya ce to ya bashi mulkin komai, duk duniya ma an bashi mulkin. To da aka bashi mulkin sai ya zamo bashi da abun hawa wanda zai tafiya mai tsawo ije idawo. Sai Allah ya ɗauko iska ka'a a kawo Annabi Suleiman, to ga wannan in ta tsalle ɗaya ta nan tafiya wata ɗaya take. Allah ya ce gashi a kama ita, tun nisan huta ƙare shi, tafiyar wata ɗaya take in ta buga haka, wato a lokacin a awa ɗaya da za ta yi doki duk gudun su sai kwana 30 yana bidiyon nan kuma. To Allah ya ba shi wannan iska. Da aka ba shi sai ce ina ifritu, ya ce gani, ce zo, ya za a kai mun kujera ne wacce in na hau za ta rinka juyawa da ni haka, wanda duk duniya ba kujera irin ta. A yi mun littafi a gaban, wato gun buɗe littafi wanda in ɗau littafin na sa in na danna sai ya buɗe, ya rinka buɗe min warƙar da nake buƙata. Kuma daga gaba a yi mun wasu ƴan shuke-shuke, a yi ƙofofi guda 5 a saman kaina. Sannan shukar nan zan shuka wasu abubuwa ne masu ƙyalle a saman kujerar. Daga gabana nan kuma a yi wata farfajiya guda biyu, nan ma a guda biyu. Ifrit ice to akwai sahari mari, shi ya kamata ima wannan, yana da hikima, aljani ne shi ma. Aka kira, za ka iya? Yace zai iya. Na Suleiman ce to akan wannan iskar za ka ya ce to a je a samo masa niƙaƙƙiyar azurfa da niƙaƙƙen dinariya. Aka ce Ifritu kai da aljanu a je teku a ɗebo. Suka je suka ɗebo, aka zo aka daka. Bayan an daka an niƙa, sahari ma ya ɗiba wannan ya ƙara kujerar. Annabi Suleiman ya zauna, yana zauna sai hankaka duk inuwa ta shigo.
Wannan ba ya ce ai kai kace ai wannan, ya ce gaskiya ne. Yace ina yi tsawo, tace gani ce yaki zaɓi ƙofar da yake so, so nake ki tsaya iya ƙofa. Ina alhuda wanda ya ce gani siyasa, zaɓi ƙofa ɗaya. Ki zaɓa shi ma ya zauna inda za a tsare masa wato rana in za ta shigo, amma mulki ike so in nuna a ce tsuntsaye su ne ma inuwa kawai sun zauna inda kake. Yana fitowa sai su kama aikin su. Ina ta tabara ce ke ma zaɓi ƙofa ɗaya, ta ma ta zaɓa. Ina ɗawo su gani su kai ma zaɓi zaɓa. Ijera su gaba ɗaya saman kansa. Sai ce da ifritu yana so zai tafiya da wannan iska zuwa waje kaza, amma za a gina masa tukunya wacce za a hau da tsani, kuma yana buƙatar abincin mutum 30,000 tukunya yake buƙata ta ɗauka. Ka zo tukunya ta mulki kenan, duk duniya an samu wannan tukunyar to sai a gidan Annabi Suleiman mutum 30,000 da suke cin abincin wannan tukunya da tsani ake hawa kanta, kuma a kan iska aka gina ta, kuma aljanu ne suka yi ta ta ƙarfe. Duk daga inda ka hango sai ka ga tudun wannan tukunya. To ƙarshe Annabi Suleiman ya riki wannan. Bayan Annabi Suleiman ya riki wannan, sai ya sa kuma aka yi farfajiya inda zai zuba namomin daji. Ya sa aka samo ma giwaye. A wata ruwaya ya tashi iska suka tafi daji, kira giwaye, kira zakuna, damusoshi, tara. Sai wani ce ku giwayen ku koma can ku zauna, suka zauna. Ina za ku ci ga ku koma can, damusoshi ga ku koma can ku zauna. Yanda za ka yi wa jinjiri haka waɗanda suke wa Annabi Suleiman biyayya da Annabi Dawuda. An yi tsare musu. Sai ce yana buƙatar zuma a fadarsa. Sai aka ce to ai daji ake zuwa kan bishiyoyi. Annabi Suleiman da kansa ita daji ita samu wata bishiya, zuman ya cika ta ko'ina. Sai kiran babban zuman ya fito daga cikin gidansa. Ya ce ina neman ka a fada kai da tawagar ka gaba yadda wata ma ka haɗu da ita. Annabi Suleiman ina da mun sai aka ga tawagar zuma ta tawo. Ki taka mun tsawa ce ku ture ku ɗaya ma kar ku taɓa kowa. Suka zo zuma ba wannan irin mai harbin nan. Ki zo a tura gaban Annabi Suleiman suka jira ce to a nan za ku zauna kar in rasa ɗaya daga cikin ku, in na rasa ɗaya zan ma azaba. Ka ji mulkin da Allah ya bi Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Ya tsara fada komai da komai ya tsara. Annabi Suleiman ya zamo wato Allah yi baiwa ya maɗaukaka. Annabawa kala-kala suna zuwa fadarsa su zauna, sannan kowa ya tashi bi tafiyarsa. Malam mai Kisasul Anbiya'i da Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kasir sifili 12 ne biyu. Idan ka ɗauki sifili na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu kenan. Albidaya wan Nihaya, ko za a je a siye shi, littafin Ibn Kasir, babban malami ne wanda ya tafsirin nan. Duk shi ya kawo wannan tsare-tsaren na fada Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Sunan littafin Albidaya wan Nihaya. Da ka je kasuwa baya wahala, yana nan sifili sifili ana ce da shi. Ana faɗa ne dan ɗalibai su rinka cirowa. Albidaya wan Nihaya, littafin Malam Ibn Kasir. A ciki ne ike cewa shi Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam annabawan da suke durƙuso gaban sa 30,000 ne. Annaba zalla 30,000 ne a gaban sa, ga sunan annaba ne. Ku fara ta cika ga annabawa, ga waliyai a fada, sannan ga aljanu su ifrit fari ne, ga sunan manyan aljanu kala kala ga sunan. Wato akwai aljanu ɗin iska, akwai aljanu masu kirki a fada Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam. Wato wanda zai iya zuwa ya yi ɓarna shine ɗan iskan aljani a cikin su. Je ya taɓa wani shanye ma hannu, ko ya kurumtar da shi, ko ya makantar da shi, ko ya naɗe masa ƙafa, ko ya sa masa hauka, duk akwai su. Annabi Suleiman sai ya ce to da aljanin wa'annan fitinannin kenan. Ya ce an ce da ni ko fitinannin ne, daga yau ifritu na raba su da fitina. Idan wani a cikin su kuma yi, in na kama shi zan azabtar da shi. Ka yi musu wa'azin tsarin mulki na ba zalunci a cikin sa. Annabi Suleiman sa a gaya musu wannan. To ana nan, ana nan, Annabi Suleiman ina gudanar da mulki. Rannan sai ya fita teku, sai ya ga wani farin abu Ƙato, ashe akwati ne da ƙaton dutse a ciki, yana tafiya, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa, yana ta ƙasa. Ga dutsen a gefe, ga akwatin a gefe. Annabi Suleiman sai ce da Ifrita, ɗauko akwatin nan. Ifritu ya nutsa, ita ta tafiya. Ka duba nutso na aljani kuma Ifritu ƙaƙƙarfa ne shi Ifritun nan. Sai da ya kwana 3 sannan ya je inda akwatin yake, kuma akwatin bai je ƙasar ruwan ba. Ya ɗauko shi, ya fito da shi. Annabi Suleiman ya ce buɗe mai a ciki. Aka buɗe, ana buɗe sai ga wata ƙasa ƙatuwa kamar kabari. Annabi Suleiman ya tsaga ta, yana buɗawa sai ga wani mutum a zaune a cikin wannan ƙasar. Sai ce masa, kai wani annabi ne? Sai ce a ba annabi ba ne. Sai ce kai kowa ya kai? Ce kai mun afuwa, ya sunanka? Sai ce ni ne Annabi Suleimanu ɗan Annabi Dawuda. Sai ce gaskiya ne. Ya ce to mahaifiyata tana zuwa gun mahaifinka, kuma ko yaushe mahaifiyata ta nemi wa'azi akan biyayya. Idan ma na bi ta, na bi ta, sai ta ce na ɗaga hannuna a gaban Annabi Dawuda mahaifinka. Na ɗaga, sai ta ce Allah, ga ɗana nan ya bi ni yanda ya bi ni ɗin nan, Allah ka koye sha inda ba zai saba maka ba har abadan abada. Yace ina zaune kawai sai na ga an ɗauko da an sa ni a cikin nan, ni nan ban sa inda nake ba. Yace gaskiya ne, to a cikin teku kake, kuma a tekun ma akwatin yana tafiya. Sai ce to abin da za a yanzu a mayar, aka mayar. Sai ce a mai da shi duk wata ɗaya Annabi Suleiman zai kewayo, ya zo ileka, ya ɗauko akwatin ya buɗa me yake buƙata. In wannan mutum ya mutu, shi Annabi Suleiman ya cire shi ima gida a ƙasa daban ya saka shi. Shi annabi a wannan kissa suke kacewar, wato idan uwa ta riƙe ka akan kana kyautata maka, ka san abin da yasa addu'ar yanzu ba ta shiga. Ita uwar ta nema ne don ka shiru babun ta kake ba, shi sa an sai addu'ar shi kuma Allah sai ka yi biyayya in sai addu'ar za ta shiga. To kai kuma na yanzu a'a, ba yin kake ba, biyayya kake mata ba, kyautata kake ba. Shi sa an tana cewa Allah ya shirye ka sai ka riƙa kan gare ba. To da za ka yi mata biyayya ta ji daɗi, sai ta addu'a ta ci anan Allah ya amsa. Kaga wannan shi sai Allah ya amsa. A ƙarshe dai ya mutu, Annabi Sulaiman ya sa aka ɗauko binne shi. Wancan dutsen kuma Annabi Sulaiman sai ya ce a ɗauko shi. Ana ta bin dutse ya ki ɗaukuwa. Jibrilu ya ce ya Jibrilu, dutse ne nake so a ɗauko shi a teku, kullum muka riƙe sai na gan shi ni da ido na ba hijabi yana tafiya. Sai ce gaskiya ne, kaga dutsen nan yau shekarar sa 70 yana tafiya, har yanzu bai je kasan teku ba. Mahaifinka ne gwada tun kafin ya annabin Allah ka haƙuri, tun kafin a auri mahaifiyarka aka gwada dutsen, har yanzu tafiya yake. Mahaifinka ne igo da teku iga ya kasan ka ike. Dutsen gashi yanzu yana tafiya yau shekarar sa 70 daidai, amma bai je kasan teku ba yau. Har wanda ya saka a yi wa fati, to ba mamaki kai ma ka fati dutsen yana tafiya bai je kasan tekun ba. Wato shi sa Allah gwani ne, amma da Allah ya ce da Annabi Musa tafiye ta teku, ido ke ta a lokaci ɗaya ta bushe ta kandare suka tafi kura ma tana tashi a cikin. Kaga dan Allah ya nuna ikonsa, amma can ga abin da aka yi an kasa gano yaya tsarin da yake. To a ƙarshe Annabi Suleiman yana cikin irin wannan gudanar da mulki nasa. Alhuda huda duk sanda Annabi Suleiman ya fito tsuntsayen nan kan ya fito da awa ɗaya suke zuwa tsaye a buɗe. Yana fitowa ilfi kujera furfon sun sai dira ya kama aikinsa ya kare wa Annabi Suleiman wannan abu. To dan mai abun a taƙaice mu je kan auren Bilkisu da Annabi Suleiman. To a wannan lokaci alhuda-huda sai ya tafiya. Ya tafiya garin ya wace wacensa, sai ije hango wani gida, sai ije kan katangin gidan ya leƙa nan ya leƙa nan shi alhuda-huda. Sai hango wata mace ana mata tausa, mata suna tausa mata kafaɗu nan, ƙasanta ma mata suna tausawa, ana gyara mata kwalliyarta. Ikalle ta iga matan Annabi Suleiman a lokacin 300 daidai, ƙwarori 700, haka mai ashfa ya kawo, haka hadisin Annabi Muhammadu cikin Buhari ya kawo, babu matan Annabi Suleiman, matansa 1000 kenan Annabi Suleiman. A ji wasu mata ma 1000 matan Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Da ba kuma fa ba an ce daga dubu ya tsaya ba, hanya a buɗe take in zai Hadisin da Buhari ya rawaito da Muslim, Annabi Suleiman ya taɓa cewa Jibril ne ya zo masa, sai ce ya Jibril, in na ga dawo matan nan fa yau duk sai na sa da su kuma duk sai sun yi ciki. Sai ce gaskiya ne annabin Allah, saboda shi Annabi Suleiman an ba shi kuwa ta ɗa namiji ta annaba 80,000 aka ba shi. Kaga ko yaya ko uwa annabi ɗaya daidai yake da kuwa farar hula 1,000. Aka ba ku kuwa ta annaba 80,000, to ya kake kuwa? A daren ɗin ke da ya kewaye matan nan guda 1,000 biyu ya jima'i da su. Sai Annabi Muhammad ya ce alaihi salatu wasallam, ce Allah ya jikan Annabi Suleiman da ya ce insha Allah matan nan da sun ɗau ciki, amma sai ce in na kewaya ku duk sai kun yi ciki. I kewaya su ɗin ba sai ciki ba, sai mace ɗaya, ita ma ta yi ciki da ɗa guda ɗaya rabi, komai nasa rabi, ido ɗaya, rabin baki, hannu ɗaya, ƙafa ɗaya, farji ya fita ba marena. Kaga ta haifi ɗa guda ɗaya duk rabi. Wannan hadisin na Buhari da Muslim. Annabi ce da ya ce insha Allah, to da ya samu ya 1,000 a wannan daren guda ɗaya kuma. Amma bai wannan istisna'in ba, sai ce kawai duk za ƙarshe Annabi Suleiman alaihi salatu wa salam ya zo ya zauna, sai ya hankaka ya fito masa inuwa, sai rana ta dake shi. Sai ce kai waya ina iqab? Ta ce gani. Wato shine namijin mikiya, shi ake ce masa iqab, shi ne shugaban tsuntsayen Annabi Suleiman a fadarsa. Da yake kowane dabba a fadar akwai shugaban da Annabi Suleiman ya naɗa. Ya ce kai iqab, ce na ina mai wannan hukunci alhuda huda ne. Ya ce daga ganinsa ki tashi ya sama, tun tsuntsaye suna ganin saboda tashi, sai da ya zamo ɗan ɗan ake ganin sa. Ikalli dama, ikalli hagu, ikalli gaba, i juya baya, sannan ya dawo fada Annabi Suleiman idira. Shi annabin Allah ya koya da yawa ban gan shi ba, duk ganin nan na duba ban gan shi ba. Sai ce to gaskiya ya yi abin da bai kamata ba alhuda huda, idan ya da zan masa azaba kala uku, ɗaya daga cikin uku, ko dai in kama shi in yanka shi a gaban ku yanzu, in haɗa wuta in gasa shi, a bai yara su cinye shi saboda ya saba, ko kuma in sa a fige shi gashinsa gaba ɗaya, a bar shi ba shi da gashi ya daina tashi har abada, ko kuma in ɗauke shi in ƙadandane shi in sa shi a cikin kutu, in rufe kutun har ya mutu a haka, maganarsa ta ƙare, ko in zo min da wata hujja wacce zan iya ƙyale shi. Wannan magana Annabi Suleiman. To maganar Qur'ani kuma ya ce idan bai zo min da hujja ba zan ba azaba mai tsanani, ko haka Allah ya faɗa Qur'ani. Annabi Suleiman yana nan alhuda da ya gama leƙe-leƙen asirin sa idawo ya kabu ta siyasa. Annabi Suleiman ya neme ka bai same ka ba. To duk ki ba shi labarin irin azabar da ita da a kanka, ka san yadda za ka yi. Alhuda da ita to ina zuwa sai faɗi gaban Annabi Suleiman, ƙirjinsa idoki ƙasa, goshinsa ishin fiɗar da shi a ƙasa. Sai ce ya mai mulki, ya ce fara ƙalbi Suleiman, zuciya Annabi Suleiman sai ta yi laushi, ta firanta, ta tausaya wa ladabin da alhuda huda ya ce na so kawai in kama ka tukun in fara ma azaba, amma wannan abin da kai me isa ba tambaya ka bar rana ta da ke ni? Ya ce annabin Allah, na je na samo ilimin da ba ka da shi. Sai an ba da suka miƙe, tsuntsu ya ce yana da ilimin da annabin Allah bai da shi. Kaga da mamaki ko? Sai ce wani ilimi ne wannan? Sai ce a kewayen da nake ne, duk da zan zo in tsaya a inda ka umarce ni, sai na hango wani gida yana da ƙofofi guda 33, kowace ƙofa in rana ta hasko wannan ranar tana shiga ta wannan ƙofa. Mutanen gidan sai na zo ta mace a duniya a yanzu ba mai kyanta, ita da wa'annan mutanen suna faɗuwa su sujada ga hasken ranar da yake shigowa ta wannan ƙofa, kuma tana da gado, gadonta ma ya fi naka girma. Tun wannan girman gadon nata in aka sa shi akan nata sai ya zamo a tsakiyar gadon. Annabi Sulaiman ya ce har tudu ce, har komai, har faɗi, har tsawo, har kyau.
Sai ce haka ne. Alhuda huda kana gayan fa magana ka san irin ce gaskiya nake gaya ma. Bayan haka fa ce tana da masu, wato tana da wazirai, waziran kuma su suna da shiri, masu kaza masu kaza, duk ika magaya mata. Ya ce haka ne, amma ba ta hawa kan iska ta tashi, ce a ba ta hawa kan iska. Ba ta da aljanu, ce a ba ta da aljanu. Ba ta da dabbobi ga ce a ba ta da dabbobi. Ba ta da mulki. To zan aike ka da wasiƙa in gani gaskiya kake ko ƙarya kake. To mu kwana a nan mu je ita gidan Bilkisu. Ana ce mata Bilkamat, shi ne sunanta asala. Kamar mu ne yanzu misali, mukan yi suna na yaranmu haka. Misali, akwai lakabin suna, akwai sunan banza da ake cewa sunan banza. Ga sunan da iyayenka suka sama, sai a rinka gaya ma wani suna da ba haka tsarin sunan ita ba. Ko kuma a ɗan ɓata shi kaɗan, amma ɓacin da aka yi masa ba ɓaci ne irin lalatacce ba haka. To mutanen da suke ce mata Bilkisu, Bilkamat shi ne asalin sunan da mahaifinta isa mata. To ita Bilkisu ana cewa aljana ce, ita ba aljana ba ce, mutum ce. Amma iyayenta ne, mahaifiyarta aljana, mahaifinta mutum tak, ita a tsarin Bilkisu. Ba a ɗan gutsuri kisar kaɗan. Wato dalilin wannan, sunan babanta mahaifi Huwadu ibn Shurahbil shi ne asalin babanta. To rannan ya to mafarauci ne kuma sarki ne, ma'ana ina sarauta shi. Ya gangaro wani daji haka yana tafiya, sai ga wani maciji duk yake zai dirkan nan baki wulik ya fasa kai a wani kwari. Sai ga wani macijin zai wannan dirka kuma ta ƙarfe ɗaya, kaga wannan ai tafi wannan kauri, shi kuma fari can ya kwantar da kai, wannan bakin ya biyo shi zai kashe shi. Yana kunsa kai masu ranar ya faɗa rami, ina nema ya fatattaka shi. Wannan nan baban Bilkisu ɗin nan sai ya hango wannan, yana hangowa sai ya ɗauki mashi, sai ya harbi wannan bakin, sai ya dace sai ya kafa shi a tsakiyar ta, ya yi tsalle-tsalle bishiyoyin gun ya murmurce su, kakkarya su, koma gu ɗaya, ya bi wani hanya kawai sai ga yana cancanjawa, ina wani irin abu. Can sai ga wani abu ya fita daban yamma, macijin kuma ya je ya faɗa kusa da wani ruwa. Sai ga wancan farin kuma yana tafiya yana bin farin macijin, sai ga tana canjawa, tana canjawa, tana canja, sai ta koma mata kyakkyawa fara. Sai bita tana tafiya sai ta je garin su ta shiga, wato Sabu ake cewa daga nan wajen Yaman kenan daga dama. Tana shiga nan sai dawo, tana zuwa sai ta ce da iyayenta, wani mutum ne mai kirki, mai kaza, mai kaza, ita make ni ga kaza ga kaza. Sai babanta ya ce, ai ina daga nan na hango shi, wannan aljanin ne zai kashe ta, shi kuma sai ice ce da abunsa. Yace ya kamata a masa abin a yau. Babanta sai ya shiga mutane, ya tafi zuwa gidan shi wannan wanda zai haihu Bilkisu ɗin nan. Sallama ya fito ce, ‘'yata ka taimaka mata, ce ‘yarka ice wace ‘ya ice ba ka ga macizai guda biyu ba, ɗaya baki ɗaya fari, ka taimaki farin, to ai farin ‘yata ce. To ce gaskiya ne, ce to kaya ne na kama hadaya ce da kaza da kaza da kaza. Ce to na gode, yaushe za ka mun ziyara? Yace a zan kama ziyara. Wurin nan sai aka shirya ta, aka yi mata kwalliya, sai shiga ɗan adam mutum kenan. Ta ci kwalliya sai ta yi unguwa, tana ganin sai ta biyo hanyar ta biyo. Sai ya ratse mata, ita ma ta ratse. Tana shigewa shi ma sai ya shige. A ƙarshe sai ya sha tale-tale, shi ma yawo ashe a ransa ya ga yana santa. Ita ku dama gunsa aka turo ta. Irin ka yi kwana ɗin nan ka basar ka dawo ka tari mace a can gaba, shi ma sai basar. Sai aka kuma haɗuwa sai mata magana. Haka shi a nan bai ɗauka aljana ba ce ko? Ya mata magana suka daidaita, tana son shi yana son ta kaza kaza. Ta ce amma sai dai iyayen nawa sai fa ka daure wajen zuwa gudu.
A ina suke? Can wajen Saba'u suke. Ki ai mai sauƙi ne. Ki shirya ije. Ina zuwa babanta ina fitowa sai ya ji ɗan tsirka kansa haka ta ɗan yi yar sama. Sai ya gaisa sai ce ka gane ni? Sai ce a ita yadda wanda ka taimaki yan nan tawa ai. Kuma ta ce da ni kun haɗu ma ta ce kana san ce ita ce eh ce ai auren ba zai yi ba. Me zai hana ka? Yace to ai abin da ita tana zama wannan macijin har yanzu ce a ai zama maciji ba lallai ta zama ba ai ka aure ta.
Allah ƙara lafiya.
Sai ce kai ai a aure mace ta zama maciji ai abin ba zai ba. Ƙarshe ije hankalinsa akan ba wani abu. To Allah ya kaddara auren. Aka zo aka yi taro aka yi aure. Ya aure ta. To mu dace sai ta samu ciki da Bilkisu. Bilkisu aka zo aka haife ta a mutum sak. Sai wani gashi ya fito mata a nan ɗin ƙirjinta daga ƙasa kenan da nan ɗinta. Wannan gashin da ya fito irin na maza an san gashi wani za ki gani batadaran ɗinta. To irin wannan gashin duk sai ya fito mata a nan maimakon mata ita sumul sumul ne nata ita shi gashi ya fito mata. Amma bacce nan ba ta da makota a lokacin ta duk duniya ba ya mace mai kyanta kuma. To bayan an haife ta sai ya ga wani abu kamar dabino ya canza kama mutum ne amma tsawonsa kamar dabino ita in ya to wannan maimakon isufu ya kawai sai ya dawo ya shigo ba tare da nan gun ya taba shi ya ƙara sai zai ɗauki Bilkis sai ce matar ta ce wannan ya take ka ƙyale yan gida ne wa'annan. Sai to ai yan gida kan ɗauki yarinya ina za su kai a kai magana shi ya ba abin da za su yi mata.
Allah ƙara.
To nan sai ga wani kare ya shigo katon kare haka.
Subhanallah.
Sai ya tashi ce kai kakka ɗau yarinyar. Sai karen ya kallato shi haka. Sai kamar zai faɗi sai ta fito sai ta ce me haka kuma har gida za ku zo ku razana mun shi. Je ka je kan an jima ka zo ka ɗauke ta kuma ka canja shiga. Yana fita sai ya shiga wani saurayi sai ya zo. Yana zuwa sai ce ai da zo wani shigo ka bakare. Kin ga wannan ai ai ƙyale shi ɗauka bai san kuma shi ne ya shiga wannan shiga. Yasa shi aljani in ya ma shiga ta zo ma ta ma da hankali ne. Amma ya shiga ta ɗan adam irin ka dama irin ka sani sai ya zo. Isa manzo Allah a zamanin sa ne ayi addu'a yake Allah ka koye mana su mu daina ganin su. Suna cutar da jinsin mu. Saboda idan mu bai saba rayuwa da irin wannan idan nasu. Kaga maciji kamar dirkan nan ya shigo ma ai kaga dole hankalin ka ya tashi. Ɗakin ma an ce ka kwana kai ba za ka kwana. Domin kai ka san abin da ka gani. To haka ce ta rinka faruwa a taƙaice dai Bilkisu har ta girma. Da ta girma na ce mahaifin nan nata mai sarauta ne. Ƙarshe sai ya naɗa ta. Shi ne dalilin ta zama ita ce sarki sarauniya. Wannan sarautar da ibata shi sa sai aka tara mata maza aka tara mata mutane kuma aljanu sukan zo gunta amma zuwan da suke mata sukan zo a siga ta ɗan adam zo su yi da'ira ƙofar gidan ta zo ta ce me kuke buƙata su ce kaza. To lokacin ba musulma ba ce. Me kuke buƙata su ce mu ko shanu kika yanka sai su ce ku fita can wajen gare sai a ɗebi shanu sai a je a yanka musu amma a lokacin ba musulma ba ce ba ta da Annabi Suleiman ba. To a ƙarshe mu dawo gidan Annabi Suleiman. Wannan alhuda-huda ya nuna wa Annabi Suleiman ya samo ilimin da bai da shi kuma siffata ma Bilkisu. Ya ɗauki wasiƙa ya rubuta ya bashi ya ce ka je kai dabara ka kai wasiƙa. Sai ki zama Rasulu Suleiman haka ake ce masa ma'aikin Annabi Suleiman shi alhuda huda kenan. Yace in ka je fa kai dabara da za ka gidan ba tsaro ya ce eh ƙofofin gidan wanda suke a shiga wannan a fita ta wannan a shiga wannan 360 ne. Yace ita kaɗai kuma ce ai tana da jama'a da yawa ne. To ƙofa 360 ita wace za ka shiga? Ice na ga wata ƙofa ta fuskar inda gadonta yake kuma tsakiyar gadon akwai bishiya tana shimfiɗe da kan gadon baki ɗaya wato irin kamar wato irin bishiyar nan wacce take kunne ta nan ta nan a rinka jan tana yaɗo irin ta. Yace to ta nan zan shiga. Yace to kai a hankali fa kar ka je su kama su ko su harbe ka.
Inda kai tsuntsu ne, to ai tsuntsu zai ka san wani zai iya harbin wani ma zai iya kama shi, kuma an kama shi magana ta ƙare. Yace ai ya san dabarar da zai alhuda hudan ya tafi. Yana zuwa ije kwanan sa biya ƙofar gidan, ina shan matar su. Idan ya shiga wannan ƙofa sai ya koma duhu, sai ya shiru. A zo a shige shi haka yana cikin duhu a shi alhuda huda. Kaga tsuntsu ne ya zama kamar mutum. Shi sa Allah ya ɗauko kissarsa a Qur'ani gaba ɗaya sai zuba mana ita. Dan mu san cewa ba ɗan adam ne kawai Allah ya bashi basira ba, dabba ma Allah ya bashi. A ƙarshe sai da ije wannan ƙofa sai ya hango Bilkisu ta rigingine tana bacci ita kaɗai. Sai ya lallaɓa ya lallaɓa ya tashi ya kan wannan bishiya, ido da setinsa sai sako mata wannan wasiƙa. Tana buɗe ido sai tsuntsun fur sai ya fito haka. Yana fitowa sai ta ga wasiƙa, sai ta duba, sai ta ga min Sulaiman ibn Dawud. Sai ta ɗaga matashin kai sai ta sa wasiƙa, sai ta ci gaba da bacci. Shi kuma ya koma gu ɗaya, ta kwana ta yi ne, sannan ta tashi. Alhuda hudan da yana kallanta, ta buɗe takardar ta karanta, tun daga abin da ke ciki. Ta tsaya kai haka sai ta hango tsuntsun gu ɗaya can a tsaye. Sai ta fito ta tara jama'a, sai ya hau. To a gidanta akwai wani rimi, wannan alhuda hudan sai ya hau can gaban rimin su kallato su haka. In ta haka sai ta gan shi, amma ta ki bayyana mutanenta tsuntsun can ne fa kawo wannan wasiƙa. Sai ce shiru. Shi kuma alhuda hudan ya kasa kunne iji mai zafi. Ya ku jama'a ta, wannan takarda ce daga Suleiman dan Dawuda, amma mai kiran shi ne inda wani Suleiman wa inda bismillahir rahmanir rahim. Ku tawo zuwa kalma ta la ilaha illallah, annabi Suleiman ma'aikin Allah ne. In kun yarda ku sallama, ku miƙa wuya, ku zo mu kuna masu imani. Idan ba ku yarda ba zan iya zuwa in yaƙe ku. Ya ku ƴan fada ta, me kuka gani? Suka ce ai muna da ƙarfi, mun iya yaƙi, muna da makamai, muna da dukiya, mun turo lamarin gare ki. In kin ga dama ki ce mu je mu ragargaza, yanzu za mu tafi a je magana ta ƙare. To dama mace ce mai basira, mai fahimta, mai ilimi. Shi sa shugaba ake so a sa mai nutsuwa, yanda in abu ya taso ba zai hau ba hau ma ya abu gabaki ɗaya ba. Kaga mai tace to kun san sarakuna in suka shiga alƙarya suna ɓata ta ne, manyan garin su zamo ƙasƙantattu haka suke yi. Sai a ce ina manyan gida zuwa a fara rugurguza ta, dama haka ake yi. An san duk mai wannan gidan babba ne, to a fara ɓata shi tukun. Amma abin da za a yi, zan aike ku da hadaya a kai masa. A ware min 'yan mata 500, maza matasa 500, masu 'yan shekaru 500, sannan dattawa 500, tsofaffi 500, aka wawware mata. Sai ta ce a je ɗaki na a buɗa ɗauko akusan nan, aka ɗebo su gaba ɗaya. Ta ce to a mayar da waɗannan duk akushin da za ku ɗauko na azurfa nake buƙata. Aka ɗauko akushi 500, ta ce kowane akushi a cika shi da dinariya, aka cika shi. Ta ce to abin da za mu yaƙin bizami, idan mun kai ma wanda ya karɓa to kawai azzalimi ne, mu yaƙe shi, mu tawo da hadayen mu kuma iman raga-raga, alhuda hudan nan yana ji. Idan ko bai karɓa ba ya da mana da wannan dukiya ta mu, to annabi sai mu yi nazari mu ga wani irin biyayya za mu yi masa. Wannan shine abin da zan umarce ku. Alhuda huda ya ji bayani, sai ya taso sai gashi a gun Annabi Sulaiman. Ya annabin Allah, ya an kai wasiƙa. To ya kaji duk abin nan da ta faɗa? Sai wasafa Annabi Sulaiman. To a nan zan gaskata ka, a nan zan ƙareta ka, ya alhuda huda. Tunda ka ce za ka zo da mutanenta da hadaya, to a nan ne zan gane gaskiya ne. Ina ifritu ice gani ice je ka farka biyar ka tsaya, idan matafiya sun zo ka zo ka gani. Duk mil ɗaya, duk farsaki ɗaya mil 3 ne. Aka ce farsaki 5, kaga mil 15 ke. Ifritu ya tsaya, Bilkisu ta haɗa waɗannan mutane jajayen dawakai da baƙaƙe da farare da masu kala-kala, ta ba su makamai suka rarrataya, aka ɗauko kayan gara hadaya aka togo Annabi Suleiman. Ifritu ya ce to ya Annabi Suleiman, ta taho amma ba ta ƙaraso farsaki 5 ɗin ba. Daga inda na kalle ta zuwa can zai farsaki 5, daga nan kuma yadda ka faɗa zuwa nan farsaki 5. Sai ce to abin da za a yi, Ifritu ai sauri a je teku a ɗauko dinariya, a ɗauko azurfa, a niƙa a yi mun tabarma da su, tabarma nake buƙatar. Aka je aka ɗebo aka yi tabarma, suke to ta kai farsaki 5. Aka rinka niƙa azurfa da dinariya sai da ta zama kwalta, aka shimfiɗa ta da darma. In kai aka ce ga fuskarka a ciki, sai ce to a kai farsaki 5 a shimfiɗo ta zo nan ƙofar gidana ta tsaya. Aka je aka shimfiɗo, dama ma aikin aljanu suka yi. Sai ce to a je a ɗebo dinariyar tsaba, a je gefen tabarmar kwaltar nan a zuzzuba shi ko ta ina ga shi nan tir su ne har zuwa can. Kamar kwalta da ake ba ana kawo wani farin dutse ba ko? To shi nasa farin dutsen azurfa ce da dinariya. Aka zo aka baza dama da hagu. Jakadun mulki sun taho, ana tafiya ana tafiya, sai suka rinka hango kyalli daga nesa. Suna zuwa suka tadda titi, suna hawa sai suka rinka ganin fuskar da a ciki. Gefe kuma ga dinariya ga azurfa. Sai zamo in suka ɗebi wannan dinariya suka haɗa da su kansu, sai su ga wannan ta ƙasar ta fi ta kansu kyau da kima da tsada. Sai suka ce kai ku tsaya, kar mu ƙara sabon shi fa saboda kuɗi ma titin gidansa ma na azurfa ne da dinariya. Kaga magana ta ƙare, ya gwa a kai ma wannan ma ba zai yi ba. To ya za a je a gaya mata? Aka dawo aka gaya Bilkisu, ya Bilkisu, gaskiya wannan lalle in ma ba annabi ba ne zai kama da annabi, domin abin da muka tafi za mu kai masa kwantar gidansa gaba ɗaya irin ta ma fita mu kyau. Da yankon mu kai mu ji kunya ya ce a ba ku ganta a waje ba, me za a yi da ita? Ƙarshe ya ce mu ji ba, kuma wannan shine sirrin ki gaba ɗaya, ba shi da dukiya sama da wannan sai kai. To shi kuma dukiya kike takama da ita, shi taka ta ake ba buƙatar ta shi ba. Haka ne eh, sai ta ce to za ta yi hawa ta fito da kanta. Ta ɗauko askarawa aka taho, ta bar wasu a gidan don su gadin gidan. Ta to ana tafiya ana bushe-bushe ana kaɗe-kaɗe, sai da ta zo daidai gun wannan kwantar ta hau, ta ga fuskar ta tabbatar da haka ne. Sai Annabi Suleiman ya ce Ifritu yaya? Sai ai ina ganin mata to da kanta. Ya ce ina sare ma? Da ce gani. Ce a shimfiɗa min gilas a nan, ai rami a kwakwale wajen. Idan aka shimfiɗa gilas, a ɗebo ruwa, a ɗebo ‘ya'yan kifaye a manne shi, kar a gane gilas ne, a fahimci ruwa ne kawai. Sare ma ce an gama. Izo ya kankare iya wajen gaba ɗaya filin ruwa, ya zuba ‘ya'yan kifaye ƙanana da manya, shimfiɗa wannan gilas ɗin. Shi kansa Annabi Suleiman sai da ya zo ya haka, ka shimfiɗa ko sai ya ji gilas shi kansa, saboda shimfiɗuwa da goguwa da yi. Yace abin da ya sa ni haka, an ce tana da kofato, tana da gashi a kafarta. Dan in ta zo in gani da kofatan da gashin, in ta zo nan gun ita ma sai ta zata ruwa ne, zan ce ta hayo, za ta ja rigarta sai in gani. Dan tunda mai mulki ce, ka san rigunan su suna tafiya gaba ana riƙe ta, baya ana riƙe ta. To kaga za ta tattare su gaba ɗaya ta ɗaga shi kuma anan Annabi Suleiman zai gani. To hikimar da isa yi wannan abin ke. A ƙarshe Bilkisu tana tafiya tana tafiya, sai Annabi Suleiman ya ce Ifriti ce na je ka daidai farsaki 2 daga nan zuwa ta, ka tafi idan ka guda ɗaya, amma kar a yi musu komai kuma kar a firgita su. Sai annabin Allah, ai aka saki idan da ai za a firgita. Yace to ka disashe ganin sa. Yace ai ko an disashe, dan in na sake shi fa kamar rana ta tafi za ta faɗi ne, kuma in na disashe kamar za ta gudo ne. To wanne kake so a yi? Yace ta tafi za ta faɗi. Ya firiti izo ya saki wannan idan duk suka tsaya. Bilkisu ta ce to abin da muke bauta za ta fito ko ba ta so mu ƙara ne? Sai aka ce a ta ɗauro taron mu zafi ki daure a ƙara. Tana tafiya ta kawai sai aga abu yana faɗi tsakiyar ya zama wani. Sai ta ce ku tsaya, wannan fa rana ce gaba ɗaya ta fito. Suka ce anya ƙasan ta kukin ga da wani abu. Sai Ifritu ya ce da Annabi Suleiman, ya Suleiman, in fa ana so su ƙara so a janye juya za ki. Ya ce to zuƙe idan naka. Yana janyewa yana janyewa sai ya ɓace. Bilkis sai ta fahimci cewa to wannan ba rana ba ce amma wani abu. Annabi Suleiman ya ce ina za ki? Ce gani janyo ta waƙa, ina da wuta gani janyo.
Ina giwaye gani ku janyo a je sansanin su, kowa a sansana shi, amma ka a shi. Kura ta taso ce ke koma koma ke ta addini da ke ta san ita akwai wani ɓarnar ta ce sai hana ta, amma iya da zaki, iya da damusa, iya da giwaye. Suka zo fa suka bazamo suka taho, suna tahowa aka gaya Bilkisu namomin daji. Sai ta ce to a zo a tare, aka zo aka tare a go ɗaya. Suka zo suka bazama, su sansa da wannan, su sansa da wannan, su lashi wannan, su lashi wannan, suna kuka, hankalinta itashi nasu itashi. Sai ta ce a'a, to wannan abu ya haka. Sai suka juya, zakin yana juya sai aka bi suka yi layi suka tafi. Sai ta ce to wannan shi ya turo su diyan da aka yi. Ke biski gani ta ce a ai ya shugaba namiji za ki tura. Kai kawo bayan zaki. Duk namijin za ce sai suka ce a Bilkisu ai matsayin ki na shugaba mu tafi da ke za a fi kwarjini. Ta ce duk taron nan kai ɗaya dan ka tafi kawai. Ka je ka bi hanya. Ice to in ya tafi ta fita ya dawo sai ce waiwaye ke ba kada su dama. To ka san dabbobi to ba san an umarce su ne kar su taɓa kowa, amma shi a ransa ina ganin komai zai iya faruwa. To a nan ne Annabi Suleiman sai da Bilkisu ta tun kawo gidan aka gaya mata ta zo dab da dab, sai mai haka ta kan alkukin gidansa, sai hango ta a tsakiya da ayari an mata lema, lema ta tafi rumfan nan, mutane suna ɗauke da ita. Tuntunta wato tumbar da ta riƙe lema guda tara, mutum tara suna ɗauke da ita, in ta tsaya a tsaya, ko shi ba shi da wannan lema a mutum sai ya tashi ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku runduna ta nan, man ya atini bi arsha, wa zai ɗauko min gadon ta izo kabala an ya tuni musulmi, kafin ta zo min da mutanenta tana sallamawa. Ga annabawa a gurin, ga sarkin aljanna ma ifrit, ga sauran mutane nan, ga iska. Sai ifritu sai fara miƙewa ya Suleiman, zan zo ma da shi kan nan kan ka tashi daga gun mulkinka. Annabi Suleiman ce ai kai da ki ka ganta can fata to kan ta zo nan nake so ka je Wadi Saba'u ka ɗauko gadon ta tashi nan ka ajiye min shi. Wadi Saba'u kamar nan ne da Lagos, ka je Lagos ka ɗauko gado kan na gun fitilar can ya ƙara ko wannan wajen ake buƙata. Sai wannan yi magana, wannan ita ai ba zai, wannan ita ai ba zai ba. Ifrit ya Annabi Suleiman, wallahi ni akan gadan ƙaƙƙarfa ne na ƙawiyyun amin, haka ita haka Allah ya mana Alƙur'ani, ita mai ƙarfi ne kuma amintacce, in cakumo gadan in kama shi. Ko ba fa awa ɗaya ba, ita zai je Legas nan da awa ɗaya ya dawo da gadan, kuma ga nauyin gadan ga nauyin tafiya. Annabi Suleiman ce kayi jinkiri, sauri ake kan ta zo ake buƙata. To a nan ne wani waliyin Allah, Asif ibn Barkaya, sai ya miƙe, waliyin Allah ne da ma sai ya annabin Allah, za a kawo ma gadan tun da sauri kake, kafin ka kibta idan ka za a ɗauko gadan a kama shi, ina za a tashi? Ya ce ga ɗaki. To kuma gadon ye wa ɗaki girma, wato ɗaki ya kaɗan. Gadon nan mutum 40 nan 40 nan 40 nan 40 suna kiwon gadon, suna gadin ana kai kawo akan dawakai kuma. Sannan kuma gadon hawa uku ne gadon, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku. Sannan ga bishiya da ta shigo ƙarƙashin gadon ta tafi ta tafi ana fafake gadon tana sama, sai ta je ƙarshe sannan aka fasa ta kewa gadon rumfa baki ɗaya saboda mulki. Kaga gadon ba zai ɗauki ta daɗi ba saboda wannan bishiyar ta kama wajen. To a ƙarshe me ya faru? Annabi Suleiman sai ce da Asibu ibn Barkaya ga inda za a tashi, ile ke nan ne ɗakin ice. To shi kenan. Ice Asifu, kajiyan da muka yi da Alhuda huda fa sai da ya mun gaskiya yanzu kukuta, kuma bayan kukutar da ya zama shugabanci na tsuntsaye, domin ya gaya magana na same ta gaskiya ne. To kai ma Ka sani, kar ka sa a shagalta shi ifritun ba a bar shi ba, wani ba a bar shi ba, kai ka ce ka in kibta ido na ba, ka ce kibta ido, ka san kibta ido? Sai annabin Allah na sani. Yace to shike. Ana nan ana nan, Bilkis ta tun faro wajen. Asu bin Barhaya yana tsaye a bayan Annabi Suleiman, ga su ifritu, ga sauran annaba, ga farfajiyar da aka buɗa ta za ta shigo. Ta taho, ta taho, ta taho, sai ta tsaya a daidai ruwan. Annabi Suleiman sai ma ka ikallaci ki, ai tun da za a ka gadan baka duba ka gani ba ne.
Allah ƙara lafiya.
A ke na an kawo gadan. Annabi Suleiman ne sai ya tsaya ka sai ga gadan, iga mutane suna kai kawo akan doki, wai gadin gadan suke nan. An ji an ɗauko su da su da dawakan da gadin da suke yi gaba ɗaya za ka. To kaga ina so fahimci aikin wali. Wannan wali ne ba, wali ne, ba annabi ba ne, wali ne kawai. Ya yarda da Allah, ya ji tsoron Allah, ya yarda in yi gaya wa Allah, Allah zai abu. Ai mun san ba shi ba Allah ya yi ko ba ikonsa ba ne ki kawo gadan, amma saboda Allah ya gani sai ce ni zan kawo ma gadan. Sai ya ce ana ati ka bihi, ma'ana ana ati ka bihi, ni zan zo ma da gadan. Kabal an yartar da ilaika tarfuk, kafin ganin ka dawo ma, kai haka kai haka zan kawo shi. Kuma ya tashi, ashe lokacin da Annabi Suleiman yake ma wannan maganar, sai dai ana ce ya Aso bin Barka ya mun kawo gadon da ikon. Kuma wallahi na sha faɗa wannan go, in ba Allah ne faɗa ba Qur'ani, sai an ce ƙarya ne, sai a ce ba zai ba, ya za a yi mutum ta ya zai ɗauko shi? Wannan fa shi ake kira wali, yayi abun da in ya tashi yin abun, shi dama tsari na Allah ya ce in ka so Allah, ka tsoron Allah, ka girmama shi, Allah sai iso ka girmama ka, ba zai ba kunya ba. Abubakar Siddiq radiyallahu ta'ala anhu ai wali ne na Allah ko? A baya zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, mace ce mijinta yi tafiya, a tafiyar sai ya mutu, murfi ya mutu, an binne shi kwana 7. Sai matar ta yi farki wata katanga katuwa ta faɗi. Sai ta zo sai ta samu wani, ta ce kaji kaji ne mafarki, katuwar katanga ta faɗi, ƙura ta tashi. Sai ce wai za a yi miki mutuwa babba da ta shafe ki. Ta ce to ka ku mijina ba ya nan. Ce ayya, shi ya mutu a tafiyar. Sai ga wani matafi ya zo, ta ce ya ina wane? Ce ai wane bayan da yake yana can. Sai ji tsoron gaya mata in ayarin da ba zo ta gaya mata. Ta tashi sai ta zo fadar Annabi ta tarar baya na. Ta ce na zo in fasarar mafarki. Sai aka ce je gidan Abubakar Siddiq, in baya nan shi ma yana fasara. Ta je gidan Abubakar, ya Abubakar, ne mafarki katuwar katanga ta faɗi, mijina ko baya nan? Shi a kan hankalin ki ta mijinki ina nan da rai kuma zai dawo yau ko gobe mijinki zai dawo. Fasara da yake mijinta kuma ya mutu kwana 7 a mace a ƙasa. Shi kuma ya wannan fasara, aka ɗau magana aka biya gaya Annabi, masana fasarar mafarki sun ce mijin nan ya mutu, kuma gaskiya ma'aikin Allah ya mutu, amma Abubakar ya fasara zai dawo. Sai ce a kira Abubakar Siddiq. Ana kira Abubakar sai ga Jibril ya shigo cikin Annabi alaihi salatu wasalam. Ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Abubakar ya fassara mafarki, mijin matan nan mutuwa ya mutu ya mutu, amma Allah ya rantsa da zatin sa ba zai kunyata Abubakar Siddiq ba. A taso mutumin a dawo, shi yake kashewa yake raya shi Allah. Kaga wannan wali ne aka je aka taso shi daga inda yake, aka shigo da shi cikin Madina. Ya turo aka tare shi, aka zo da shi gun Annabi. Annabi ya kalle shi kawai. Abubakar Siddiq ya ce eh, ya ce fassarar mafarkinka Allah ya tabbatar da ita. Mutumin nan da ya mutu, amma da kace zai da Allah ya turo Jibril cewa ba zai kunyata ka ba. Duk abin da yake kai kana yi. To in ko Allah yake kayi kayi, ka bari ka bari, to kai fa na Allah ne, shi naka ne. To kaji da shi yasa nake cewa shi wali wanda zai bi Allah ya kyautata wa addinin Allah, Allah ya ce yayi yayi, ya bari ya bari, to wallahi da ka ce Ubangiji ai mun kaza, Allah ya ce yi amma kaza, kai ma in mun ce kai kana yi, mu ma ta mu yi maka.
Allah ƙara lafiya.
Haka Allah yake tsare. Amma mutuƙar ba ka tsoruwa akan abin da Allah yake so, to me za ka ce da Allah? Ba za ka tashi ba.
Inda malamai na zamanin manzala tun da mai Rasulullah ana cewa Allah kai mun kaza, ba umarni ake ba shi ba, cewa ba umarni ba ne, shi yake a gaya ma haka. Amma ka ce Allah ba ni kaza, Allah kai mun kaza, Allah raba ni da kaza, a ka'ida ai umarni kake ba ko ba umarni ba ne? Yace a shi yake a gaya maka haka. Tun da yake a gaya maka haka, umarni ya faɗa a gaya maka haka, ba umarni ake ba shi ba. Yasa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kayi kaza, wannan Asif bin Barhaya yaron Annabi Dawud ne, tun zamanin Annabi Dawud yake. Yana tsoron Allah, yana biyayya ga Allah, yana kiran sunan Allah, harshen sa hatta baye saboda kiran sunan Allah. Yasa da aka ce wa zai kaza, sai ce shi zai ka gadan kan cuta ido. Da ice ya kan ƙarasa, Allah ya ɗauko gadan da ya kulli da'u, ya ɗauko gadan da ikonsa da mulkinsa ya kawo dan kai ki kunyata wannan bawa. Ai ga annaba sun bi shi, annabawa ne, wasu mursalai ne. Annabi Suleiman ma ya fi Asif bin Barha yaron ya ba shi ma da fada a fada Annabi Suleiman. Sai da wannan abun ya faru, Annabi Suleiman ya tashi ki buɗa iga gadan da tsarin gadan da mutanen da suke gadin gadan, sai mamaki ya kama shi. Mamakin wa? Mamakin Asibu bin Barhaya. Sarkin aljanu ya kasa ga gadan, ga annaba ba su magana ba, ga sauran manyan, ga iska shiru, amma ga wani a zaune wulakantacce a fada ya ɗauko gadon daga wani zuwa ya kashi da izinin Allah. Kaga wannan wani abu ne mai zaman kansa. Sa Allah da yake ya san zai mamaki, sai ya ɗauko abun, sai ya sa shi a Qur'ani, ya ba da kissa da ta alhuda hudan da ta shi wannan Asu bin Barhaya din. To a ƙarshe Annabi Sulaimanu Bilkisu ta ƙarasu, sai ce ta ko matso matso matso, sai tattare wannan rigar tata, ta tattare ta ja, sai ga sangalalin kafar ta ba komai, kuma kafa ce kyakkyawa irin ta mata. Sai ta tako, tana takawa sai ta ji ta akan karau akan gilas, ta kuma ɗora kafarta, sai ce ai gilas ne iyaka da kansa, saki ma rigar. Sai ta saki, kaga ya ga abin da yake buƙata ya gani. Ta taho tana towa tana towa, sai ta zo ƙarshe, sai ta shigo ciki mana. Ta shigo cikin gidan, ta ga kala kalan wasu irin kayayyaki, sai ya ɗaga labarin, ce haka za a ciki, haka gadon kike. Sai haka ta juya ta hango haka, sai ta ce kamar shi kuwa, ka annahu hu, haka ta ce kamar shi ne wannan gadan. Ya ce da mutanen su wannan ba tana da basira, da ba ta da ilimi sai ta ce shi ne kai ya za ta faɗa. In ba shi wani sai mu kama ta da laifin ke ƙarya, in za a ba ta mulki ba za a ba ta ba. Amma sai ta ce kamar shi ne, kuma sannan shi ne. Ina zuwa sai ce to ƙaraso gaba ɗaya, ta ƙaraso, sai zage labula. Annabi Suleiman sai ga an ƙara ɗaki, tsawonsa da faɗinsa, rufin da isa ne da shi an cire rufin, an canja irin nata na ɗakin da ita Bilkisu. Kuma ƙasa guda ɗaya bata marmaso ba don buɗe ɗakin dangane da samu gun zama.
Allah ƙara lafiya.
To ai kun bai kun ba Allah ne aikin ba, Allah ne abun aiki. Sai ta ce a'a, ice wannan shine gadon ki, ta ce wannan shine yara na ne wa'annan. Sai ta ce gaskiya kai annabi ne, kuma na sallama maka, na sallama ubangijin. Bauta da muke ta rana mun daina daga yau. Zan fita kuma in gaya mu duk tawagan nan da ganin tawa yau za mata. Sai ce to yanzu ya za a yi? Ta ce ai shi kenan, ba musulunta ba ne, an karɓa addinin ka. Ta fito ta tara fadawa, ta ce wannan annabin Allah ne. Suka ce hakkin sallama? Ta ce ku zo ku gani. Ta ce a buɗe gadon nan, aka buɗe. Me kuka gani? Suka ce gadon ki. Kun tabbatar shi ne? Eh. To me wannan aikin me ya kamata a yi masa? Suka ce a sallama. Ta ce ku zubar da makamai, kowa ya zubar da makamai. Aka faɗi gaban annabi, sai ta ce to kai bauta ma ake koya ake ba? Ce a'a, akwai wanda ya aiko ni, dan aike ne, aiko ne ya ce ka addini ya ɗashi a imani, akwai wata rana da zai taka. Wannan ranar da kuke gani bai wata ce, wata bawan sa ne, sama shi ya halitta, kaza ka yi musu bayani. Shi kuma yana nan shi kaɗai ne baya mutuwa, amma kowa yana mutuwa. Ya aiko ni ce in an yi imani akwai wata aljanna da take bayarwa, kuma ina da wuta, shi kaɗai ne mai wannan, ina da wuta, ina da aljanna, yana da rayuwa, yana da mutuwa, ina da cuta, ina da lafiya, ina da arziki, ina da talauci.
Duk wanda ya ɗora ma ka san shi ya baka. Wanda mutum bai sai ɗora ma waɗannan abubuwan ba, shi kaɗai i mallaki waɗannan, shi Allah. Duk abin da ko da sila ne shi dai yayi abin. Ta ce haka ne. A nan ta karɓi tauhidi ya ratsa ta ta imani, mutanen ta suka yadda aka gama komai. Sai ce to kuma ina da sha'awar in taimaka miki in aure ki. Ta ce gaskiya ba zan iya zama a wannan garin naka ba, saboda ka gani can ga bishiyoyi, ga iska, ga waye, nan kuma na ga zafi da sauransu. Ta ce a'a, in kin yarda sai in aure ki, amma duk wata ɗaya zan zo gunki. In zo kullum ko sati biyu ko uku ba zai ba, amma duk wata zan zo gunki in kwana ɗaya, washe gari na biyu a ɗago tawaga a dawo. Ta ce in dai sarki zai iya haka, to ni na sallama masa ai haka. Sai ce to za a haɗa aljanu da mutane da dabbobi, za a yi walima, amma gidanku za mu je. Ta ce abu ne mai sauƙi, ni ma wani shafin gidan namu waɗannan aljan da kake gani ni ma akwai a gidan. In an je za ka tar da su, in ka ce su shiga aljanu su yi, in ka ce su shiga mutane su shiga mutane. Sai ce to dama labari ya zo min cewar kina da wata alaƙa da su. Ta ce eh, ba mamaki, in an je shi gun tsohon za ka ji komai ai. To gashi an ka takarda cewa lokaci yayi da muka ci auren nasa auren yadda aka yi shi akwai abubuwa da dama na ban mamaki. Gashi lokacin yayi kuma dole a tsaya haka ko daga 11 saboda hanya. Allah ka samu dace, Allah ka maimaita mana, Allah ka ƙara mana ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda wannan kalmomi, saboda lokaci sun tafi. Da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A gurguje, malamin yana ma barka da zuwa. Yake cewa idan mutum ya yi sallah, ya yi addu'a ba irin da manzon Allah ya yi ba, to wannan addu'a za ta yi ba a karɓarta. Assalamu alaikum.
To, manzon Allah dai ba Bahaushe ba ko Bahaushe ne?
Ƙara lafiya.
Ba a addu'a da Hausa? Ba a addu'a da Hausa?
Ana yi.
Allah ba ya karɓa?
Ana karɓa.
To ya aka yi haka kuma? Manzo Allah ba Yahude ba ne, ana addu'a da Yahudanci, Allah baya karɓa? Ba na tare ba ne, ana addu'a da nasaranci, Allah baya karɓa? Ko shi Allah baya jin yaran?
Yana ji.
To ya haka?
Ƙara lafiya.
Ka san shi yana da kyau mutum in zai yi. Ni ma na ji irin waɗannan shirme ne na mutane. Allah ya halicci bayanka mai manzo Allah yake ce wani bai iya larabci ba, yayi da irin yarensa, domin shi ne da larabci sai barka, sai barna, sai bata. Yaren da yake ji yayi addu'ar da irin shi Allah ina jin yaren shi hadisi yaren. Saboda haka batun ka ce wai in addu'ar da manzon Allah ya in ba ita kai ba Allah baya karɓa, ka san kuskure ma barna ce a ji wannan baki ya fito a bakin malami, barna ce ba da kyau. Ina da kyau shi malami ya san lafazin da zai faɗa, ko musamman ce annabi. Ka san magana ka ce annabi ne haɗari ne. Babu kyau ka ce annabi ya ce bai ce ba. Mu dai annabi ya ce duk irin yaren da za ka roƙi Allah da shi ka roƙe shi, Allah yana jin yaren.
Alhamdulillah.
Ba wani yare da za ka zo ka roƙi Allah da shi wanda bai amsa ba, babu shi. In kuwa ka ne mai magana sai a ce kai ba wasu ne, tambayi babu ka da me take addu'a. Mafi yawancin addu'ar da me take dawo take.
Allah ya ƙara lafiya.
Ba haka ba ne? Duk iyayen mu Hausa suke yi.
Allah ya ƙara lafiya.
In sun ce in kace sai da larabci za su toka ki ƙarfi addu'a. Da Hausan ma lafazin baya fita daidai bare a koma larabci. To ya za ka yi da wannan kenan? Sai ka ce su tun da Allah bai karɓa ba ɗan wuta ne. Tun da manzo Allah ce duk wanda baya addu'a ɗan wuta ne. Duk wanda baya roƙon Allah ɗan wuta ne. Haka manzo Allah ya faɗa. To sai aka ce sai kai wacce annabi yayi. To kai ya kake jin za ka? Kaga akwai aiki. Saboda haka kuskure ne mutum ya fito ice wai annabi alaihi salatu wassalam ya ce.
Addu'ar da ya in ba ita kai ba Allah baya karɓa. Wannan kuskure ne, barna ne. Duk irin yaren da kake da shi, da shi za ka roƙi Allah. A Ƙur'ani akwai kalmomin da ba larabci ba ne. A Ƙur'ani mai tsarki, wannan Ƙur'ani ba larabci ba ne. Da yawa waje waje akwai kalmomin da in ka zo fasara su, wani gun yare ne na harshen Faransa, Faranshe ne. Da suka zo kuma da shi Allah ya ce ya gaya musu, ya gaya musu kalmar dan su san shi annabi ya san kowace kalma. A fadar manzon Allah akwai Abdullahi bin Salami, da turanci ke addu'a a gaban manzon Allah, bai hana shi ba. Da sai annabi ci kai kar ka kuma da wannan yaran, yaran kafirai ne. A'a, annabawan nan na sha faɗa, duk Yahuda ne da Nasara, annabawan gaba ɗaya. In kana tunanin cewar wata kalma da za a faɗa ba ta larabci ba ce, waɗannan annaba duk da Annabi Musa ɗin nan duk Yahuda ne, kuma ya za ka yi da su? Yare ne ba wani abu ba. Kuma kai ma kanka yanzu kuɗi ma kake biya ka karanci wannan yaren. Yaren Nasara makaranta ba kuɗi ake biya a karanta ba ne, saboda an gano ta nan za ka yi ci abinci, ta nan za ka sha, ta nan za ka yi kira, ta nan za ka shata, duk ta nan za ka yi komai.
Allah ƙara lafiya.
To ai haka ne mana. Yanzu haka ma yanzu misali akwai na kama kuɗin tamu da zai biya naira 360,000. Wani maƙocinmu ne a nan, wasu da su muka je muka yi man nasiya, malami da saukar da 'ya'yansa guda biyu da ƙyar da haka i ba shi 1,000 saukar Ƙur'ani. Irin wasiƙun nan da ake bayarwa in sa musu 500 500. Sai muka samu wata sabo a gaba kuma ƴaƴanka waɗannan 300,000 da wani abu ka biya aka yi musu wancan. Amma yanzu malamin da ya sanar da ɗanka Ƙur'ani, wanda yau ɗanka ya mutu ba za a tambaye shi wancan boko ba, Ƙur'ani shi za a tambaye shi. In yi je gaban Allah duk Ƙur'anin za a mako ba. Bayan abin da ita ana ba su kuɗin Laraba naira 50 50 yake bayarwa da ƙyar ita ma. To kaga in ka duba za ka gani ala ayi halin abin da mutane ake jin tsoro a kansu, kawai su rinƙa mutane afuwa, su rinƙa musu nasiha. Kalmomi da ake faɗa a rikita mutane wallahi ba shi da wata fa'ida, duk ƙarya ne, ba haka abin yake ba, haka ba ne. Sai kana karatu za a gane ba haka ba ne.
Allah saka da alheri.
Ma a ce addu'a kawai dan kayi wai in baka yi wata manzan Allah to wata addu'a da man ko malami ne ko wata addu'a ta annabi ta ake gano ta, ba za ka iya gano ta ba. Bare kuma mun fara hula da in ka tara mutum 100, 80 ne iri na, 20 ne malaman. To ya za su yi wa'annan?
Allah ƙara lafiya.
To haka ne ko? Haka ne in ka tara mu. To su wa'ancan in sun yi addu'a shi kenan, ba sai ma ka sani ba wancan da bai sanin bai addu'ar da Hausa haka fita ka abun Allah. Su annabi ya faɗi wannan kalmomin kuma duk an yi a zamanin da duk ya faɗi wannan. Ga Bilal baki ne, ba habashe ne, su zo fadar annabi shikenan sai a ce to kakkai mana wata kalma sai da kalmar annabi. Duk ga addu'o'i nan da sahabbai suka yi bayan manzon Allah baya nan, bayan yau fati ya hijira, sun yi addu'o'i, Abubakar, Umar, Usman, Ali, duk sun yi addu'o'i kala kala gashi nan. Ka ɗauki ar-rijal hawlar rasul, ana ce da shi a kasuwa ar-rijal haular rasul, wai mazaje a gefen manzon Allah wanda ba ka mutu ka ɗauka ga addu'o'in da suke su a kan kansu sai ka canja tunani.
Sallallahu
To ka san dai sai bi Ali ya yi addu'a ci barkatai irin wacce ba ka da su, wacce wata ba abun annabi ya ji ba, a shi ya taka ta kansa. Kuma ka san dai alaƙarsa da manzon Allah, ka san abin da annabi ya ce masa, ya ce shine babul ilimi. Wanda ko annabi ce Ali kai ne ƙofar ilimi, ni ne cikin ilimin, sai an biyo ta kanka za a sani. Haka manzon Allah ya ce masa.
sallallahu alaihi.
Haka wanda annabi ya gaya ma wannan kalma ya zaka da shi. To yana da kyau idan mutum zai faɗi magana ya faɗi wacce zai sayar da mutane a kanta. Amma wannan duk magana ce ma ta shirme. Shi kansa an ce to kana da nasi, wanda mu muna da nasusuwa da yawa. Babun addu'o'i na Buhari, Muslim, Turmuzi ga su nan, ka ɗauki babun addu'o'i na annabi. Za a gani wani sabon ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kowa da irin addu'ar sannan ga ta annabi. Ga wacce ta ɗauka ta annabi, ga tasu tasu ta kansu a kan kansu. To sai ka ce waɗannan sabon sun yi barna, sun yi addu'ar da ba annabi irin ta ba.
Tamim bin Aus Dari, duk ga sunan a fadar Annabi suke, wanda ma ba sa jin larabci wasu daga cikin saƙon ba, sai da kyar aka rinka koya musu da alifin irin yadda muke koya ɗin nan. Sun zo tsuran su ba sa jin komai, sai an biya musu. Kuma in sun tashi addu'a aka ce sai sun yi ta Annabi, to ba za ta yi ba addu'a, to ya za su addu'a suke gaban Annabi? Illa an ka ɓata Annabi ce to kalma kaza da kaza kace. Wani ya zo yana cewa ya Ubangiji na roƙe ka bani kaza ba ka bani ba, yanzu lokaci zai koyi. Sai Annabi ce kai ba haka ake cewa ba. Kaga ai kuskure ko? Allah kake gaya, Allah ka bani kaza lokaci kaza, gashi baka ban ba, lokacin zai kure. Wato ya ga abun ya taho kuma babu abun da ya roƙi Allah. Kaga shi a fahimtar sa fa lokacin zai kure ba bai samu ba. Sai Annabi ce to ba haka za ka ce ba. To irin wannan gyaran shi Annabi sai a gyara maka ga yadda ake wa Allah. Kaga irin wannan shi ake buƙata. Allah ya sa mu dace. Saboda haka duk da yaran da za ka yi Allah ka iya.
Tambaya ta biyu take cewa mace za ta yi sallah za ta yi kayan da mijinta, ma'ana kayan da take aiki da su a cikin gida. Idan za ta yi sallah za ta yi sallah kayan.
To, kamar namiji da ya yi kayan da yake aiki ai ba a ce canza ko sai suna da najasa. In da najasa kuma an ce canza in ba lalura ba, a ce kan ya canza kayan lokacin sallar zai fita, sai a ce to kai sallah da najasa, domin da lokacin da fita fara kai sallah da najasa. An gane? To sai dai wannan. To ita ma mace in kayanta mai najasa ne ta canja, in ba ta da su shi ke nan lalura ta ratso ta kanta inda ta ratso kan namijin nan. Saboda haka dan ta yi ko tana daka ko tana tuya wani abu, kayan sun yi baki ko tana wani abu, wannan kaya ai suna da ƙarfin ta asalin su, ba kwata ce ba ko gayi ko fitsari ko haila ko nifasi ne su zuba jikin kaya. To tun da ba su ba ne shi ke nan sai ta ci gaba da ibada da shi. Illa dai malamai sun ce maza da mata su kiyaye sa kayan da bai kamata ba su je gaban Allah. Amma wannan maganar malamai ce, suka ce idan ka ga riga ba za ka je da ita gaban wani mutum ba, to kar ka je gaban Allah ne. In ka san in gaban wani ne ba sai na ci da rigar nan gaskiya zan ji kunya, to Allah ya fi cancanta da kunya. Haka malamai suka ce. In kana aiki sai ka tafi da kayan sallah daban, kayan aiki daban. In dai amma in kana ganin ko gaban waye a duniya zan je da kayana, je ka gaban Allah da shi kenan. To ka ji su shari'a da suka bayar. Saboda haka ana kiran sallah sai ka cire waɗannan kayan da ka san ba za ka je gaban sirikinka da su ba ko gun budurwa ka ɗan saurayi. A san saurayi da sai ƙaƙa yi waye yi waye. To haka in kana aiki to cire waɗannan kaya irin wanda in ta ganka da su za ka ji daɗi ka ji daɗi, shi za ka je gaban Allah. Amma in ka san za ka je gabanta da wannan kayan mummuna ba matsala, to je kai sallah ba matsala. Ba ka malamai suka ce. Amma in kaya ba na jasa ko ina mace za ta iya sallah, kamar inda namiji shi ma zai iya sallah su. Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe da Allah ina roƙon addu'a. Akwai wani mutum da ya wani fim, a ji wani kuma na sa a yi addu'a. Ya wani fim ya yi da ba kyau a maimaita shi, gaskiya ba ba kyau. Ya nuna wani fasiki